To jama'a masu sauraro mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci da fatar kuna nan lafiya, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a shirinmu na Ra'ayinku. Shiri ne da muke kawo muku don mu dinga muhawara da ku na zamantakewan malam Musulmi, ko in ce malam Bahaushe, na yau da kullum. Kamar da dai muka yi muku alkawari, tun daga yanzu har zuwa shekara mai zuwa, shekaran zaɓe, gasan zaɓe a ƙasar Kamaru, insha Allah za mu dinga kawo muku wannan shiri ta musamman na 'yan siyasa, wanda mun yi muku alkawari a yanzu za mu dinga gayyatan wato su 'yan siyasa, musamman matasa. Insha Allah za mu dinga muhawara da su don mu ji menene manufansu a wannan siyasa da suke yi. Kafin dai mu ci gaba, zan so in kabinta ya shirya zai sako mana ɗan fefe wanda za mu yi muku sallama ga shiga wannan shiri. To kamar da dai nake
Sun hana mu yabanka, sun hana mu yabanka, sun hana mu yabanka. Ko suna so ko ba sa so, sai mun yabe ka habibi ya Rasulallah, habibi ya Rasulallah, habibi ka gama mana, habibi sayyidul anbiya, habibi ya nabi Allah. Musan matsayin iyayen Annabi a faɗar su kuma musu ladabi. Habibi, musan matsayin iyayen Annabi a faɗar su kuma musu ladabi. Habibi Muhammad, ka zaman daɗi, a daɗi ka wuce gardi, ba daɗi kai kake mahaɗi, a komai ka da ɗan faɗi. Habibi sayyid shuhada, habibi muallimul ulama, habibi khatimul anbiya, habibi ya Rasulallah. Aya ku malumar raba kai, ku juyo kar a cin matsiya, bayani ne da ke haɗa kai, siyasan ba ta gyara tsiya, mai zane duba alƙalamin.
Fefe da muka sako muku na barka da wannan rana, kuma na nuna farin cikinmu da wannan wasan ƙwallon ƙafa da ƙasarmu wato Kamaru ta lashe 4-1. Kun ga alhamdulillah, bayan abin da ya wuce dai game da ƙwallon ƙafa ƙasar Kamaru, duk da haka dai 'yan wasa sun dage sun yi mana abin da muke so. Mu wannan ne akan mu, mu ƙananan wani shunguloli da ake yi tsakanin Fecafoot da wai minister, wannan ba namu ba ne, namu ne aka yi kuma mun ji daɗi, kuma muna gode ma duk 'yan wasan ƙasar Kamaru. Muna fatan wasan da za su yi nan da kwana 2 zuwa 3, Allah ya sake ba mu nasara.
Amin.
To kamar da dai na gaya muku, a yau mun gayyaci wani matashi ɗan siyasa a wannan jiha na Yawunde ta biyu, wanda za mu ba shi daman zai gabatar da kanshi saboda su jama'a masu sauraro. Malami, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malami, za mu baka daman ka gabatar da kanka saboda jama'a masu sauraron mu.
To ni sunana Abubakar Garba, wanda aka fi shina da sunan Jego ko Murtala Maradona a birnin Yawunde, kuma ina zama ne a anguwan Tugu, Tugudu, a jamhuriyar RDPC nake, sous-section Tugude, wanda Marantonga take da kuma yayanmu yake nan président. Da na taɓa yin président comité de base a wannan sous-section ɗin, kuma muna daga cikin masu gwagwarmaya a wannan anguwa na tattalin zaɓe mai zuwa na 2025, insha Allah. To.
To bayan haka kuma za mu so mu san zuriyan da ka fito.
To.
A ina aka haife ka?
To ni dai haihuwan birnin Yawunde nan ne, nan Briqueterie ɗin da ake a Hôpital Central. Sunan babana Adamu Usmanu, wanda aka fi sunan shi da sunan Dimari a nan Yawunde. To ni dai haihuwan Yawunde ne, kuma dukkan mu muna nan ciki, mu 10 ne a cikin mu. To kuma baya haka ina godiya da Canal Hausa TV ta gayyace ni a wannan tasha don nima in samu daman tofa nawa tunanin ɗin a wannan hirar siyasan da ake yi a wannan anguwa tamu. Saboda haka nan nake ce na Canal Hausa na gode, Kuma su ci gaba da gwagwarmaya yadda suke yi na yaɗa al'adun Hausa da sauran al'adun Musulmai gabaki ɗaya a wannan gari namu ta Kamaru. Saboda haka ina ce musu kawai ku ci gaba da wannan aiki da kuke yi.
To, Mamman Muntala ko Abubakar Muntala kenan, za ka mari shekaru nawa a yanzu haka?
Yanzu dai shekara na 38.
Na. Alhamdulillah.
Yauwa.
Na. 38.
Eh.
Wannan shekarun makaranta na sukulu ko dai shekarun ga ka san a Kamaru akwai shekaru na sukulu kuma akwai shekaru na gaskiya.
A tunanina na san ka san ni sosai kenan, shi sa kake min wannan tambaya. To sha tambayi Samuel Eto'o shekarun shi nawa kenan, in ka gane ma'ana na. To shekaru na dai 38. Kuma dama ni ma tsohon ɗan ƙwallon ƙafa ne yadda aka shi na.
A wato ta nan ka samu Maradona.
To, insha Allah haka ne.
Na, to Diego kuma ya ta zo Diego?
Diego Maradona, ai sunan Maradona.
Haka, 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 Diego Armando.
Maradona.
Wato kai tsayayyen ɗan ƙwallon ƙafa ne kenan. Domin wanda ya ci sunan Maradona ka ai babban ɗan ƙwallon ƙafa kenan.
To, alhamdulillah, Malam Liman Mai Wada, en 86.
Na.
87 ina nan yaro daga cikin da aka, na tuna tsaman ma ban shekara 3 ba ko 4, da yana haɗa wasannin yara.
Malam Mai Wada namu na?
Malam Mai Wada
na Liman. Canal Hausa, malamin mu na Canal Hausa.
Malamin mu na Yaoundé, Liman adjoint.
Shi dai?
Shi ne yake haɗa ligue a Ekoudou. To a lokacin ɗin shi yana saka générique. Irin an taɓa an yi Mondial 86, ina sai muna yara. To bayan Mondial ɗin ne ya haɗa ligue. Shi yana saka, shi ni kuma ina wasa hakan nan, shi duka ana cewa ni ne Maradona. Maradona, Maradona. Haka, hakan nan.
To Malam Mai Wadan ba mu fahimci shi ba. Ka san Mai Wadan, Mai Wadan malaman suna da yawa.
Liman adjoint ɗin Liman Saminu na Grande Mosquée. Na Grande Mosquée.
Malami na Mosquée du Milieu?
Malami liman na Mosquée du Milieu. Shi ne, shi dai ka san shi ma ya iya ƙwallon ƙafan sosai.
To yanzu muka fahimta.
Eh, haka ne.
To bayan haka Muntala, jama'a za su so su san ko tun daga yaushe ka fara siyasa. Kafin mu iso nan ya cancanta da yake ina ga yau ka tafi babban wato wajen ƙwallon ƙafan ƙasar Kamaru, ka je ka ga wannan wasa da Kamaru ta yi a wannan rana. Me za ka iya gaya mana game da wasan nan na yau da aka yi?
To, kamar dai duka mazaunin Kamaru, ɗan Kamaru, ɗan ƙasa, wallahi na yi murna da gaske na wannan victoire da muka samu yau nan. Kai, Kamaru ta yi shekara 15 ba ta yi irin nasara haka ba. Ta yi duka 4-1 a cikin wannan terrain na birnin Yaoundé. To, wallahi she godiya, she gode na wanda suka yi wasa, ba abin da ya dame su akan al'amuran da yake shigewa a ƙasa, sun yi aikin da aka saka su, kuma sun saka mu, mun ji daɗi, mu masoyan ƙwallon ƙafa, mu mazauna ƙasan Kamaru, wallahi she godiya, muna jin daɗi.
To, Kamaru ta lashe, wato ta duki Cap-Vert 4-1. Kuma bayan mun san abubuwa da suka wuce a can baya tsakanin ita wato jam'iyyar da take kula da ƙwallon ƙafa, wato Fecafoot, da kuma ita ministère na wasanni a ƙasar Kamaru. Mun ga dai inda aka dinga kuce-kuce, wannan ya ce a sa wa'annan, wannan ya ce a sa wa'annan. Kuma duk da haka dai kaga dai inda joueur, kaga wannan malamin ba mu ce ma ya samu sati guda da wannan équipe ba. Kaga kuma ga shi ƙoƙari. To kaga wato za a ba ma shi minista gaskiya, saboda a can baya mun tafi Coupe des Nations ba abin da muka yi. Kuma a yau in ka lura za ka ga Kamaru ta ɗan fara ƙoƙari game da système de jeu, kuma yara sun ba da ƙarfinsu, sun ba da volonté su, har muka yi wannan duka. Me za ka iya gaya mana game da irin abubuwa da suka dinga wucewa daga baya kafin wannan wasan?
Abin da zan iya faɗa shine, a matsayina na ɗan ƙwallon ƙafa, dama za a ba na Fecafoot. Fecafoot ne take tafiye da sha'anin ƙwallon ƙafa a ƙasa. Kuma ita ƙungiyar FIFA ƙungiya ce autonome, ba ta da mai ƙasa, kuma ba ta siyasa.
Amma tana siyasa?
Ba ta siyasa.
Bon, shikenan.
FIFA ba ta siyasa. Ƙungiya ce kamar association wanda take Kuma ƙasashe da suke saka ta cikin siyasa, idan ko ƙwallon ƙafa, ko da in wani ɗan wasa da ko ba ƙwallon ƙafa ba, in wasa ta yi ƙarfi, dole siyasa shiga ciki.
Amma ta fara siyasa.
To a Kamaru kuma ka san siyasa ya shiga cikin ƙwallon ƙafa.
Ya shiga ƙwallon ƙafa. Shi sa in ka duba takardar da président ɗin FIFA ya turo yau nan, ya ja kunnen duk ƙasashen duniya kan cewa duk président su fédération suna nan autonome, masu yin siyasa su yi hattara da shiga sha'anin présidojin ƙungiyoyin bol, domin saboda wa'annan zaɓen su ake yadda ake zaɓen shugabannin ƙasa. To amma duk da hakan nan a Kamaru, wanda na Kamarun nan namu na Kamaru, minista ya so a kawo gyara don mai ƙasa ya ja hankalin jama'a cewa ana saka kuɗi da dama a sha'anin ƙwallon ƙafa. To kuma an ba na Eto'o dama ya aiki ba tare da an dame shi ba. To amma shi kuma minista kuma ya ɗauki wannan daman ɗin ya nemi wuce gona da iri akan lamari, akan daman da mai ƙasa ya bashi na gyara.
Ya aka yi ka san ya wuce gona da iri? Ba abin da aka ce ya yi ba.
Ya wuce gona da iri.
An ce ya samo malami, ya samo malami.
Ya
kuma mun ga ƙoƙarin da malami ya yi. Ya kake ce ya wuce gona da iri?
Ya wuce gona da iri kamar ya? Domin saboda an bashi dama ya yi gyara akan dokar da mai ƙasa ya fitar en 2014. Ya ce tun da yake bol na kawo kuɗi mai yawa, kuma gwamnati ma tana saka kuma dukiya mai yawa akan sha'anin bol, tana da daman saka idonta ita ma ciki. Ta rubuta na ƙungiyar ƙwallon ƙafa, suka yarjejeniya, shi mai ƙasa ya yi décret, don shi ne mai ƙasa, kuma ita ƙungiya ta yarda. Yanzu da aka zo normalisation, Joseph Ona da yake ministan gwamnatin da ya zo normalisation, shi ya kawo wasu décret wanda suka kawo matsala a sha'anin da yake yanzu, da yake président Samuel Eto'o bai samu hattara na wannan bin wannan dokan ban da ya ɗauki wannan mulki na Fecafoot, shi ya kai hankalin shi wani guri daban. To amma duk da haka dai ana kan neman gyara wa'annan convention ɗin. To ita convention ɗin ne ta ba na minista dama ya yi nommer shi shugabannin ƙwallon ƙafa. Mu duka mun yarda cewa Eto'o Fils ma a ƙarshe shi ma ya yarda cewa wannan Marc Brys ya ci gaba da aikin shi. Amma shi ma yanzu duk da haka a cikin wannan yarjejeniyar da aka yi, ya ce akwai dama, article ta ba shi dama cewa shi ne zai saka staff, shi ne zai nommer staff. To shi za a ce maka minista ya wuce gona da iri domin saboda ya shiga cikin staff.
To a yanzu, Jego, abin da nake so ka gane, ba daman gwamnati ta ɗauki ɗumbin kuɗi tana sa a ƙwallon ƙafa, lakin ga mu nan talakawa suna ta kuka, waɗansu ba su ci su ƙoshi, waɗansu ma ba albashin, kuma ana ɗaukan kuɗi mai ɗumbin yawa a sa ƙwallon ƙafa. Kuma ƙwallon ƙafan yau tun da Eto'o ya ɗauki zuwa yanzu, za ka iya gaya min me Eto'o ya amfana ma ƙasar Kamaru?
Madalla Baba Jika, gwamnati ta saka dukiya mai ɗumbin yawa a bol. Tambayan da za ka yi da kanka, me sa gwamnati ba saka ɗumbin kuɗi a handball ba? Me nema ta mutu yanzu? Me yasa gwamnati ba saka ɗumbin kuɗi a sha'anin basketball da za mu je
Domin me yasa, zan iya baka amsa amma a tambaya. Don me yasa gwamnati take sa ɗumbin kuɗi mai yawa ta fannin football? Saboda football ya sa an san Kamaru a faɗin duniya gabaki ɗaya, amma ba san mu handball ba.
Zan ci gaba da baka amsa, zan ce maka gwamnati na sa kuɗi a abin da akwai intérêt ta sha'anin bol.
To me intérêt tun da yake gwamnatin ma na kuka?
Kuɗin da yake shiga ya fi kuɗin da gwamnati take bayarwa. Yau nan da ce Fecafoot za bar mata dama, zai maka magana, za bar mata gwamnati kar ta saka ko dalanta a ciki, kar ta taimaka da Fecafoot da kwandala. Fecafoot za ta biya mai entraîneur, za ta biya staff, za ta biya kuma duk 'yan wasa kuma.
To ya ba su yi?
Saboda riba ne yanzu sha'anin ƙwallon ƙafa.
Jego, mun san Mun san ƙasar shi Fecafoot ita ta tambayi gwamnati bashi fa a Coupe des Nations da muka je wancan.
akwai riba. Domin saboda yarjejeniyar.
Ka san da wannan, ka san su suka rubuta suka ce a ba su bashi, kuma har yanzu ba a mayar da bashin ba.
Saboda yarjejeniyar gwamnati ita ne tana saka ido a sha'anin shigowar kuɗin Fecafoot. Akwai comptable Fecafoot mai irga kuɗin da ke shiga, amma idan aka je a ka'ida aka bar mata hannu, aka sake mata komai. Ka san cewa 'yan bol kafa a duniya na Kamaru sun kai 10,000 a yanzu masu sayi, kuma kuɗin su na zuwa 10% kuɗin su na shigowa cikin caisse Fecafoot.
To me Fecafoot ɗin take da kuɗi?
Saboda gwamnati, ku tambaye me gwamnati take yi da kuɗin da
Ai FIFA za ta turo kuɗi, ba ta turo a caisse gwamna. Muna nan d'accord?
To shi.
FIFA za ta turo kuɗi, a caisse Fecafoot take turowa.
To ka tambaye
Fecafoot ɗin ne mai ɗauka ta kai ma gwamnati.
Tambayan shi madalla, shi ka tambaye kanka me kai Iya Mohammed fursuna.
Iya Mohammed siyasa ne kai shi fursuna, kar ka ɗago wannan Iya Mohammed siyasa ne kai shi fursuna.
magana. Ya tara ku, Kuɗi na taruwa.
Ba wanda bai shina ba. Kuma har yau, har gobe, har baya ba samu shugaba kamar Iya Mohammed ba.
Kuɗi na taruwa a cikin caisse Fecafoot mai ɗumbin yawa, wanda dole ƙasa ta amfana da shi, kuma 'yan bol su amfana da shi. To Eto'o wannan kuɗin ɗin shi ne ke ba na masu aiki, zan ce 'yan ƙwallon ƙafa dama su samu albashi, su samu albashi. Abinda tun da aka yi Kamaru a Kamaru, mun yi ƙwallon ƙafa ba mu samu albashi ba.
Diego, da yake ba mu da lokaci, insha Allah za mu ɗauki lokaci ta musamman na football, ƙwallon ƙasa na ƙasar
Kamaru. Amma zan ƙarasa kan wannan ce wasan yau nan da aka yi, kan mun ji daɗi, kuma vraiment Kamaru ta yi duka, kuma kowa wannan dama ne yara suka ba na manya cewa a yi yarjejeniya wannan murnan da muke yi su samu su shirya, komai je daidai. Wasa mai zuwa ya zama cewa babu wani matsala tsakanin Fecafoot da ministère, saboda yau na a murna muke, yau ranar murna ne, mun yi duka 4-1, to shine kawai abin.
Muna fatan kuma za a sasanta.
Eh, sasanta wannan shi ne, idan ana murna dole za a sasanta.
Domin muka ga su fanatisme irin ku mutanen Eto'o da kuma akwai fanatisme Kaga akwai matsala kenan.
irin na fanatisme.
Da fanatisme, domin ba yanda za a yi tun da Eto'o ya shiga, ai an bar masa Mbella Libre. Coupe des Nations da za a je, Coupe des Nations da aka yi, ai ina ga Eto'o ne yake da komai a
Ai, Badika, en 94, in ba ka manta ba, Kamaru ta je mondial. But da muka ɗiba, mutum ɗaya shi saka mana but biyar Salenko.
Ba mu ƙi ba.
Ya ɗauki but biyar. Muka dawo ba point ko ɗaya. Sannan kuma baya haka ba mu je kofin Afirka ba. Amma da muka dawo a shekarar ɗin ne ma aka yarjejeniya. Saboda wannan défaite ɗin shine Paul Biya yarjejeniyan cewa za su kuɗi mai shigo wannan dole dole gwamnati ta saka ido a kai.
A dama dole ne. Kuma bayan haka kuma ai ka san Eto'o lokacin da zai ɗauki, don ni na yi filmer campagne Eto'o gabaki ɗaya.
Haka.
Duk wani rahoto Eto'o mun yi ta ɗaukowa. Ba irin alkawarin da bai yi ma al'umman Kamaru ba. In na ci zan yi kaza. Première des choses ma ya ce da na ci gidan Fecafoot nan ita za mu fara gyarawa. Za mu fita wannan gidan za mu koma babban gida wanne wanne. Ga Fecafoot nan na ga shara ake zubarwa yanzu. Shi sa na ce ma wannan za mu ɗauki lokaci ta musamman. Insha Allah za mu haɗa ku 'yan ballon ɗin don akwai su coach. Muna da su coach da yawa a wannan anguwa. Insha Allah za mu yi shiri na musamman.
L'homme propose, Dieu dispose. Shine kawai abin zan gaya maka wannan.
A to ai défi da aka so a yi ne bai yi ma wasu Camerounais ba, ba daman kai ƙungiya ne a cikin ƙasa ka ce kana so ka nuna ma ƙasa ka isa. Ka san ba wata ƙasan da za ta yarda duniya ai défier ta.
ka ba gane Fahimta ne ba yi ba kawai, amma kaje ne ka faɗa.
Wataƙila shi ne bai fahimta ba.
Fahimta ne ba mu yi ba, amma in Allah ya yarda, ni ban da ilimin boko, ban saka koti ba, amma ina da dama in kare hakkin 'yan buga ƙwallon ƙafa. Wahalan da 'yan bol suke yi, su ɗauki hanya su fita waje, su je suna aiki, suna samun kuɗi, ana ɗaukan contrat international de transfert, CIT, ana aiko da Fecafoot, ana tara kuɗi. Sannan yanzu masu koti suna zaune sun yi sukulu fa. Akwai gurin sukulu, sun yi sukulu, amma su zo kuma suna ɗiban wannan hakkin 'yan bol. Ai aka ga bai daidai ba.
Ai, a nan muke da problème. Un grand joueur, ba wai don kana nan grand joueur ba ne za ka iya manager kaman gida kaman Fecafoot. Kaga a nan défaillance take zuwa. Saboda shi Eto'o babban ɗan ƙwallon ƙafa ne, amma ta sha'anin wai gestion na tara kuɗi ko na neman kuɗi, ai ka san
Fecafoot ba
Murtala, kamar da na gaya ma kana ta hira, za mu tsaya da wannan.
Fecafoot ba
Sai wani lokaci insha Allah za mu gayyace ka akan ƙwallon ƙafa. A yanzu za mu koma maudu'inmu na yau na sha'anin siyasa, wato jihar Yaoundé ta biyu. Kamar da dai muka yi muku alkawari, za mu dinga gayyatan kowa da kowa, duk wani ɗan siyasa daga partin da take ragaman mulki har zuwa 'yan adawa. Insha Allah za ku ga kowa da kowa har zuwa shekara mai zuwa lokacin zaɓe na shugaban ƙasa. Insha Allah wannan alkawari ne muka yi ma al'umma saboda su san su waye 'yan siyasan ku, waye cancanta ku zaɓa. Waɗanda kuka zaɓa ya shuɗe yanzu bai fi shekara ɗaya ringi musu ba, insha Allah za su zo, za ku tambaye su me suka yi muku, kuma za su tambaye ku ku zaɓe su me suka yi muku a baya kafin kuma ku zaɓe su na gaba. Wannan shine makasudin wannan shiri da muke yi. Insha Allah a yau kun ga mun gayyaci shi ma ɗan siyasa, wato Diego, wato tsohon ɗan ƙwallon ƙafa kenan, don ban ce a yanzu ana ɗan taɓa ba.
Ko ana taɓa 1-0 dai kadi?
Wani sa'i sa'i.
Na'am. To, Diego, za mu baka daman ka gaya mana tun yaushe ka fara siyasa a jihar Yawunde ta Biyu?
To, alhamdulillah, ita siyasar nan mun soma dai tun dai muna yara da UNDP. UNDP, yayin da Bello Bouba ya zo 92, duk iyayenmu da duk suna cikin UNDP. Saboda hakan nan mu kuma muna ƙwallon ƙafa. To, shi ya zama da cewa in za a yi wasan ƙwallon ƙafa, shi a ɗauki maillot UNDP a ba mu, mu zo ligue da maillot UNDP akan mu ne mutanen UNDP. To, a nan dai na fara shirin cewa dai ana siyasa. Sannan da aka je gaba yanzu kuma sai Ayissi a cikin jamhuriyar Ntougou. Muka yi créer comité de base, Ayissi ya créer comité de base Ntougou 2 B. To, amma kuma a wannan comité de base ɗin da yake lokacin ɗin ban yin siyasa ita kanta gaba, ƙanina Muhammadu Awal shi ne zamanto vice-président ɗin wannan comité de base, kwamitin ɗin. Shi ne vice-président.
Awal directeur?
Awal directeur, yawwa, shi ne vice-président. Ana tafiya, Ayissi shi ne yake ɗaukan duk takardun mutane. Bayan mun dawo RDPC kenan, daga mun dawo RDPC.
Zuwan Ayissi nan ne yanzu yanzu nan ma?
Ba Ayissi wannan ba. Akwai Ayissi tsoho ya je retraite.
Tsohon da
Ayissi, yawwa, yau magana shekara 25.
Ba shakka, ba shakka.
96, 95.
Si, si.
1995, yawwa. Shi ne mai ɗaukar su takardun iyaye da muna taimaka mishi. Shi Awalun ne directeur, shi ne ya yi ta sungullan ɗin. Yanzu ni lokacin na ƙwallon ƙafa. Ina ƙwallon ƙafa na, yanzu da na yi ƙwallon ƙafa kuma na zo kuma na kama aiki. Na kama aiki, Awalu na siyasa ɗin, yana sukulu, shi ne mai rubutu. Yanzu aka zo 2006, 2006 ina sana'a, Awalu na ci gaba toujours, shi ne vice-président. To yanzu shi na ga cewa Ayissi ya fara gajiya. Ayissi ya fara gajiya, kuma Muhammadu Awal en 2006 ya samu aiki, ya samu sana'a, ya ci ENAM. To yanzu kuma anguwanmu mu ne muka tsara wannan comité de base ɗin, kuma ta da girman da gaske. Na tsammani a duka comité de base za a iya kirgawa ba mai girman namu. Saboda in aka duba za ga cewa akwai jama'u da yawa ci kuma da faɗi da gaske. To, shi na ga cewa yanzu en 2011, bayan na yi voyage, na dawo, shi na ga cewa ana nema a yi takarar renouvellement. Mahmoud Ali dama yana sungulla da Muhammadu Awal da Ayissi. To, a wani lokacin ɗin shi na ce da yake anguwanmu ne, ba dama wannan comité de base ɗin ta kuɓuce mana. Shi a wani lokacin da kishin anguwanmu, da kishin cewa mu ma abin da muka yi tattali ya fita hannunmu, na ɗauki wannan yaƙi ragaman wannan gurin ɗin, na ce yanzu zan ɗauki comité de base ɗin. To, Ayissi shi ma ya ce mini bai yarda ba lokacin ɗin. Bai yarda ba, saboda akwai wanda suka yi ta gwagwarmaya da su. Na ce musu a'a, dole ne ni ne zan ɗauka. To, Mahmud Ali ya taimaka, ya saka ƙarfin shi da ƙarfe, ya bani daman ɗaukan wannan comité de base ɗin. Ina masa godiya, Allah ji kansa da rahama. Na ɗauki wannan comité de base ɗin. To, kaga somin fara yin siyasa na kenan, na ɗaukar ragaman kan gaban siyasa. Tun wannan lokacin ɗin ban bar tafiyar Mahmud Ali ba, har ya zo 2017. Mahmud Ali na ya ta zuwa conférence a unguwanmu, conférence comité de base, yana yin alhairai daban-daban, har dama ya zo da mu ma za mu mayar masa da martani yayin da ya so section. To, a wannan lokacin ɗin ne mu ma muka fito, muka nuna masa cewa muna nan da shi, abin da yake nuna na al'umma cewa yana son ci gaban al'umma, dole mu ma mu nuna masa cewa muna nan tare da shi, ko da ce za a je ina ne. Lokacin kai ma ka san abin da ya shige a wannan lokacin ɗin.
To, me ya wuce?
To, a wannan lokacin ɗin, kaga an fito da sarkin zaman lafiyan da ya zo dernièrement nan, shi ma Tanko, yawwa, shi ma lokacin ɗin muna tafiya can gurin Mahmud Ali yana cewa ita matsayin section nan ita ne matsayin da ta fi girma a siyasa. Idan militant ya samu damar samun wannan matsayi, nan ne zai iya kare hakkin siyasa da kyau, kuma zai iya kwato mana dama. Sai muka ce to wannan ya kamata mu tallafa masa ya samu wannan matsayin. Sarkin zaman lafiya ya yi initier wa'yansu kalangu da yara da samari da mu duka.
Wannan wani suka tafi Palais des Congrès, wani suka tafi Maison du Parti. Muka je muka yi réclamer cewa abin da za a yi nan ba mu yadda ba, muna so Mahmud Ali ya wuce kan gaba akan sha'anin siyasan Yaoundé. To a hakan Yaoundé ta biyu, yawwa.
Yaoundé ta biyu.
To a hakan din muka ji cewa an kira su a babban gida, yadda toujours Paul Biya mai ƙasarmu mai neman zaman lafiya ne, ya kira, ya aka yarjejeniya tsakanin su biyu, ya samu matsayin adjoint président de section, vice-président.
To, a lokacin mun san irin abubuwa da ya wuce, kuma mun ga duka kamar 'yan Ekudu su suka kawo waɗannan problème ɗin, kamar shi na Mamuda. Mun ga gashi ɗan uwa ne zai zamanto, domin kamar da kace ne, in kana nan président section, kai ne kake riƙe da komai. Komai na hannunka, don za ka iya sauƙa ma 'yan uwanka su samu su ɗan samu waɗansu mukaman a président section. Shin ya kake gani, me yasa aka yi haka? Kuma duk yawanci za ka ga kamar 'yan uwa ne suka dinga kai ƙara, su yi rubuce a kaza yi kaza, kai ƙarshen ta suka ce ma Mamuda ba ɗan anguwan nan ba ne. Kuma mun san iyayenmu da kakanninmu da su aka kafa anguwan nan, amma ya za a ce mana Mamuda ba ɗan anguwa ba? Ka san dai duk wannan ya wuce. Me za ka iya gaya mana game da haka? Kai kana ga a nan a siyasan ake ko da an fita siyasa?
An fita shi nan ce Allah ya saka na Mahmud Ali da alkhairi. Kuma akan wannan maganan din, Mahmud Ali mun san kowa san ɗan garin nan, ya san gidan shi a Grand Mosquée, ya san gidan baban shi, ya san gidan uwan shi. Yawwa, Mahmud Ali ɗan gari ne, kuma ya nuna mana kuma shi mai son gari ne. Yadda ka faɗa, a wannan anguwa namu yanzu nan, za ce maka kai wane ne, abin da ake yaƙi na koran ƙabilanci da wayansu abin da shi ka cewa a nan anguwa namu shi ne ya fi ƙarfi. Wato wai in ba ka fito daga cikin wani tushe ba, kai ba ɗan gari, kai ba ɗan asali ba ne. Alhali kuma idan ka bincika, kai ka fi su ma asali. Ka fi su asali. Saboda idan ka duba kakanni, sai ga mutum ma bai da kakan shi a garin nan, bai da kakan shi a garin nan.
Shi ne ma ya zo ba.
Shi ne ma bako. Amma kaga kai za ka cewa bayan babanka na nan ɗan gari, kakanka ɗan gari, baban shi ma a garin nan yake. Don sai ka cewa abin gara mu daina. Mahmud Ali dan da ya yi siyasa garin nan, gaskiya gaskiya ya so ci gaban wannan gari.
To est-ce que a siyasa, siyasa ta nemi wai kai ɗan nan ɗan nan, musamman a yanzu da za mu shiga décentralisation, ba ka ga za mu koma baya ba? Don mun ga har yanzu akwai abin nan da bai canja ba, mentalité har yanzu da saura a gun waɗansu 'yan siyasan naku.
Da saura, da saura sosai, amma ana ci gaba sosai don dama ya mai ƙasa ba mu dama saboda kowa ya exprimer kanshi. Kaga garin nan Yaoundé, idan ka bi ta, in an ce na, idan ka bi ta asaliya, mu duka baƙi ne, indai asaliya ne a cikin Yaoundé.
Kamaru dai ba Yaoundé.
Eh, a Kamaru ba kam kowa baƙi ne, don Pygmées su ne 'yan gari.
To, ai shi ne,
Yawa, amma muna magana don akwai na masu cewa autochtone da sauran da allogène. To yanzu ai maire da ya zo ya ɗauki yanzu garin nan, ita Yaoundé ta biyun nan, maire yanzu shi ma kanshin da yake ɗan Eton ne, ana cewa shi ma ba ɗan gari ba ne, amma kaga yanzu an ba da dama a gaba cewa ya wuce.
To baka ga jam'iyyar ku na RDPC ita take kawo wa'annan fitinan ba, tunda suka shiga kawo mana allogène, autochtone, allogène, ya za 'yan gari ɗaya kuma a ce kai ne asali ɗan gari, wannan zuwa yi, baka ga wannan ne ba? Baka ga jam'iyyar ku ita ne ummul aba'isan kama mutane irin waɗannan matsala ba, su racisme, su tribalisme, baka ga haka ba ne? Tun daga kan allogène da autochtone nan, baka ga ka babban matsala a wannan ƙasa ba?
To, ina nan zan gaya maka Baji ka, ina nan bien placé na maganan allogène da tribalisme.
Dama ni tambaya kawai ne.
Eh, to, jam'iyyar UNDP da ta zo garin nan, an karɓe ta, mun karɓe ta. Amma a ƙarshe yau nan wane ne UNDP ta kafa garin nan? Ni sababiyan fita UNDP na, na yi ƙwallon ƙafa na
Kafa kamar ya kafa?
Su suka kawo ƙabilanci. Yau nan zuwan Bello Buba garin nan, duka anguwan nan sun tare shi kamar ɗan uwansu. Amma yau nan a garin nan ba maganar jam'iyyar RDPC, don RDPC kan za mu zo kan RDPC, zan zo kan RDPC.
Na RDPC, don ni na RDPC allogène da autochtone, ai ba UNDP ba ne ta kawo.
ne. UNDP da ta kawo A cikin kabilan musulman Kamaru wannan magana yake, a cikin kuma musamman a cikin kabilan mu na Hausawa. Amma su a sama, ai su ba ruwan su ai.
Bayan kuna faɗa ba akwai abin nan ba, akwai discours ma da shugaban ƙasa ya taɓa yi akan maganar allogène da autochtone, duk gashi nan.
Ana ba da
An fitar ma da abin nan a dinga kula da haka.
Hakkin ɗin minorité, ko a duniya ma akwai minorité.
Ba minorité ba, ni dai na autochtone da allogène nan.
Autochtone ɗin yanzu kam, ina jin cewa ba zan iya jaddada maka wannan ba, amma kam na san cewa kam a ƙasar nan kowa na da daman zama duk abin da ya niyan zama. Saboda ka ga anguwan nan namu shine da ake cewa anguwan baƙi. Amma za ka ga cewa yau nan ba gidan da ba gwamna a wannan anguwa namu. Ba gidan da ba gwamna. To wannan nuni ne cewa mai ƙasa shi a sama shi bai da bambancin ƙabila. Don da A matsayi a ƙasa ne.
a ƙasa ne matsalan yake.
Saboda dama tun asali da aka tambayi in wane zama abu, ana ce mishi kawo ko direba, kawo wane. To ba zai kawo kowa ba. Wani sa'in ma ya ga mutum ya yi aiki shekara 40 a guri ɗaya, bai kai mutum ko ɗaya gurin aiki ba. To duk wannan shi ne ya kawo mana tikas a sha'aninmu na siyasa a unguwar nan.
To me ya baka daman yin siyasa? Wato me ya sha'awe ka har ka shiga siyasa?
Yawwa, ka san siyasa ita abin da ya sha'auce ni yin siyasa, na bi 'yan siyasa, na bi 'yan siyasa, kuma siyasa, yadda ake ce, in ka ƙi yin shi, dole zai yi ka. Zai yi ka. Da in ka ƙi yin siyasa zai yi ka, domin saboda akwai wani matsayin ɗin za a yi magana da zai cuci al'ummanka. In dai baka cikin siyasan ɗin, ba za ka iya kawo naka gudunmawa ka faɗi cewa abin da za a yi nan bai yi daidai ba. She lallai kana cikin siyasan ɗin ne za ka iya kawo dama, domin kafin a yi komai a siyasa, she an fara yin tarayya.
An shawara.
An yi shawara, ana cewa mun za mu ɗauki mataki kaza akan kaza, akan kaza. To yau nan, in dai ka je, in ka ce kai ka bar kujera banza, ba ka je gurin yin siyasan ɗin ba, she a je a yi ba kai, kuma idan ka zo zantar da
hukunci. Ko da rabo ne ma she a raba ba ku.
Yawwa, she a yi rabo ba kai. Amma kaga a yau nan yanzu alhamdulillahi a birnin Yawunde ba za mu ce ba yi ba mu ba yi ba ji ka, she dai mu ce mu dai ana yi da mu, amma wanda ake da su suna cutan mu.
Haka ne?
Haka ne, mai bawa jika. She dai mu ce ana yi da mu, wanda ake yi da su suna cutan mu. Yawwa, shi ne abin da faɗa.
To kamar me cutan?
Cutan ɗin, yawwa, cutan ɗin shine yau nan gani yau a Canal Hausa, zan fita za a yi zaɓe 2025.
Insha Allah.
'Yan Ntougou, 'yan anguwana su ce ba sa son kowa she ni, su fito. Ni kuma a bani dama, kamar duka conseiller, consulat Yaoundé 2, wanda aka ba su dama. To ban fito, ban samu kujerar maire ba, an bani ko consulat. Idan an baka consulat, ana baka wani macaron. Macaron mai baka dama in ka je guri daraja ne.
Tambari.
Tambari. To su sun ɗauki tambarin ɗin kawai na tafiya cin abincinsu ne, ko neman hakkin wani ma ba ruwan shi, gara wa'yansu ma ɗaya ɗaya daga cikinsu. Domin a cikin shidan za a iya cire ko ƙwaya ɗaya ko biyu.
Suna ɗan ƙoƙari.
Wanda suke ɗan kamantawa. Suna kamantawa kam.
Na'am, na'am.
Domin saboda ba dama ce Da ce kamar su shidan nan.
duka Allah. Ko da uku ne su.
Ko da uku ne ma suke abin nan, ba su haɗa kai sun yi komai ba yanzu. Me suka yi? A tambaye su abin da suka haɗa kai, ko réunion ɗaya ba su taɓa zama sun zauna su shidan nan sun yi shawara su shida.
Me za mu kawo?
Me za mu kawo na al'umman mu ba? Babu wannan. Ba su taɓa yi ba. Akwai matsala. Kai, zan tafi bajika, su uku, su shidan nan, ba wanda ba za ka iya haɗuwa uku. In dai zaman lafiya ne, in dai hiran ci gaban anguwa ne, su haɗu mutane uku su yi ba. Kuma alhali kuma gida ɗaya ne su duka.
To kuma za a zo zaɓe, ai zaɓe ya kusa. Shin ku matasa, menene manufanku da wannan zaɓe da yake zuwa? Menene manufanku? Ka nuna mana cewa su kansalan ba su abin da ake so su yi, kuma ka nuna mana kaman kansu ma bai je ɗaya ba. To shin ku matasan da kuke ga hakan kuma kuke aiki da su kuma a jam'iyya ɗaya, menene manufanku da zaɓe mai zuwa?
Manufanmu da zaɓe mai zuwa shine mu a jihar mu ta Ntougou, ko kuma in ce abin nan, muna kan 100 bisa kan 100 akan ba da ƙuri'an mu na shugaban ƙasa.
Na'am, na'am.
Ba domin su consulat ɗin ba. Za mu ba da ƙuri'an mu ba domin su consulat ɗin ba, domin in don su ne, sai dai mu ba da wa'insu daban.
Ba wannan ba ne tambaya na. Tambaya na shine, a yanzu haka kun ce ba su amfani, suna ta kansu ne. A'a, an ba su tambari da kace mana na tafiya neman abincinsu. Kun da kuka ga haka, menene manufanku ba a zaɓe? Sun ɗin za ku sake ko dai me tunaninku? Wannan ne tunanina.
Ai, jam'iyyar RDPC ta ba na kowane militant dama ya zama consulat ɗin. Saboda hakan nan, Idan taro ya ƙare, dole a watse. To za kuma watsa kuma ƙuri'a ne kuma a kuma sabon zaɓe. Allah zai kawo mana wanda za su kuma ɗaukan wannan matsayin ɗin, domin cewa za su yi abin da waɗanda suke nan yanzu ba su yi ba.
To ka a je ne kuma a ɗauko kuma mu gwanda ce kuma gwanda jiya da yau.
To shi za mu yi addu'a yi.
Domin kaga ku matasan muna ga irin siyasan da kuke yi, kuma muna ga kamar yawancin ku siyasan neman abinci suke yi. Sai ka ga da ɗan kuɗi ƙalilan an saye ku, har ya zo ma abin takaici, ka ga ɗan siyasa ya kira matashi ya ce, "A'a, ina so kai ma wane ko manque de respect ko abu haka." Ka san dai yana yiwuwa ko dai mu muka hango haka.
Wannan ma ka abin da siyasa ma ai ta gada kenan ma, don munafinci. Munafinci. Amma da ce yanzu za a yi, par exemple, conseil municipal, su consulan mu guda shidan nan, ranar da za a yi conseil, in kansu na haɗe, sun ɗauko albashinsu na conseil, sun haɗa, peut-être ya ba da, su shidan nan zai ba da ko 1 million ai. Zai bayar, ko kuma conseil sau huɗu ake a shekara. Ana ba su kusan 200,000 kowa, ko 250,000, wani ma yana wucewa. Su ce, bon, mu shidan nan ko mu takwas da guda biyun da akwai guda biyun da suke su ma namu, za su iya kawo su ma gudunmawarsu. Idan ƙara Usaini da Umaru Baffa, za su zama su takwas. Su yi réunion, su ce, bon, a kowane lokaci muka yi conseil nan, jaka 50-50, za a iya yin mutuelle de conseil. Su ce wannan mutuelle de conseil ne namu, mu takwas nan, jaka 50-50. In an samu guda 10, 500 000 ne, to za a samu 450 000. Za a yi conseil sau huɗu. Idan aka yi 450 000 fois 4, zai ba da kusan miliyan 2 da rabi. Ko da yake an ce da ƙasar nan dai concours ana saya, ni ban yarda ana sayan concours, za su iya da wannan 2 millions ɗin. Da yake in ma sayan ɗin ne, shekaran fari consulat ɗaya ce, bon, a anguwana, a jihar na, ni zan ɗauki yaro ɗaya da sunan cewa ni ne, mu sai masa EMIA. In ma miliyan 1 ne, mun je mun bayar, ya shiga EMIA
ɗin da sunan. Wato ka yadda da cewa aikin da jam'iyyar ku take, don ku ne a ragaman mulki, wato ka yadda da cewa wato kun banzatar da ƙasan kenan?
Shine na ce maka ai, Yanda mutane suke tunawa a kwakwalwansu ne suke cewa ana saya, amma
ba saya ake yi. ai to ai mun gane har kana ba da plan da za a dinga yi.
In ma hakan ɗin ne, ka san ai aiki a ƙasa, an ce ko mutum zai ce maka ni, don bien sûr que za ce ba kowane guri ba ne akwai corruption, il faut le reconnaître. In corruption ake yaƙi.
A jam'iyyar ku?
A ƙasa, ba jam'iyya ba.
Ai ƙasan ne, ai ku kuke riƙe da, ai duk abin da ya samu gwamnatin ƙasar Kamaru ku ne ai. Don ku kuke riƙe da ƙasar. Shine président jam'iyyar ku, kuma shine président ƙasa.
Mai ƙasa ya raba ƙasa équitablement. Yau nan baka exemple. Tun da masu ife-ife, jam'iyyar UNDP sun ta ife-ife, mun tallafa musu. Yau nan ko suna cin abinci ko jin ƙaran bakin ba muna ji a anguwan nan. Yau nan an taɓa jin cewa UNDP ko ANDP sun kawo sadaka anguwan nan wanda za a iya, kai ɗan jarida ne dai. Yawwa, anguwan sun kawo wani alheri anguwan nan, en tant que musulmai, mun da muka tarye su da suka zo en 92, sun kawo wani alheri. Ai kuma yanzu hakan nan minista suna kan mulkin da in mai ƙasa laifin shi 100, za a ce na Bello Buba 60 ne. Za a ce na
Bello Buba 60 kamar ya? Bello Buba bai nan ministan kamar tsaron ƙasa, bai nan ministan cikin gida ko kuma na
Shekara 20 da, ina ga ya kusa shekara 20 akan poste ministère. Shekara 20 Ya yi, yanzu haka nan yana tourisme.
akan ministère. To.
Kuma ya yi na Paul Biya monument.
Wato muna so
ya yi na saboda aikin da
Ai ka san a wasu ministère akwai poste clé ba? Akwai ministan da ake wanda kana magana yayi ma mutane ne ai.
Ba magana poste clé, ba magana
Wato ina son ce
Za ka ce ba kuɗi, ba kuɗi ke, bai samun kuɗi kenan.
Ba kai waɗansu ministère.
A'a, to
ka duba budget, ka duba budget su ministère da aka yi, ka duba na
Ma'ana angon na yi, ko da ce da yau da mun juya masa baya mun koma, halin shi ne saka muka juya muka koma na jam'iyyar RDPC.
To ban ki ba, ai kaga inda kuke tafiyar da demokrasiya a ƙasar ne akwai matsala. Saboda duk wata jam'iyyar adawa in ta zo za ta ɗago kai, ƙoƙarin ku ku yanke kanta. Don muna ga abin da yake wucewa ma kwanan nan game da jam'iyyar Cabral, kuma da shi Kamto ma da kuke hana su, ku kuna naku taron za ku yi abin da kuke so, amma jam'iyyar adawa in za su yi ku hana su. To me ka haka?
Me ya kawo haka? Ai ana so idan ana opposition, yanda wayannan suke opposition nan, ana so UNDP da ANDP su tallafa musu, su ma opposition din ne. Yanzu ana neman wasu suna ɓoye kansu, sun ɓoye, suna ci, suna ci a hankali, shiru, sai ka ji su kansu.
A duk ƙasan duniya akwai alliance.
To fa, aiwa,
duk ƙasan duniya akwai alliance. Ba za ka ce me yasa suka yi alliance ba, wannan kuma ra'ayinsu ne.
To ba mu da amfani alliance sun din.
Da ba ku da amfani da kun rabu da su ai tuntuni.
Muna da majorité.
Kuna amfani da su.
Muna da majorité assemblée.
Shi ne muka ce kuna amfani da su, shi sa.
Ko sun cire député su assemblée, ba zai hana mu samun majorité ba, puisque mai kasa Paul Biya na da plus de 70% des suffrages des Camerounais.
Kar ka manta ko lokacin da opposants suka ɗauki majorité assemblée, kuka jiba su.
92 ne.
Kuka jiba su.
92 ne wannan.
Kuka jiba su.
92 ne.
Kuka jiba su.
Ba jiba su aka yi ba.
Haka ne.
Ba jika su aka yi ba. Ka san ita siyasa, dole a ba da kowa hakkin shi, rabo ne. In kuma mutum makwaɗaici ne, dole ya bar mutanen shi.
To ai kun zamar da duk wani ɗan Kamaru makwaɗaici ai.
A'a, ba haka ba ne ba.
Duk yawanci za ka ga ɗan abin nan kaɗan an sayi mutum. Shi ne na ɗauko ma naku na matasa a jihar Yawunde ta biyu, da ɗan guntun abu ake sayan ku.
Ba haka ba ne, ba kowane matasa ke saya ba. Yau na ji hiranku da Président Habu. Habu Mbi Mami. Ya kawo misali. Ba kowane matasa ke saya ba.
Haka ne?
Ba kowane matasa ke saya ba
saboda kai kana daga cikin waɗanda ake saya ko waɗanda ba saya ba?
Saboda akwai matasan da su ba su san ma ciwon kansu ba. Shi sa su irin wayannan matasan za su saya.
Shi ne na tambaye ka, kai kana cikin waɗanda ake sayan ko?
Ai kowa san cewa ni kam ba saya na. Kowa san cewa ina zama da manya, ina hira da 'yan siyasa, amma kowa ya san kaifina. Don saboda ko da ce na ɗauki, ka bani hakkin mutane ko matasa, zan zo in ce wane kaza ga abin da ya bani in baku, Allah ya masa, Allah ya taimake shi. Yadda na kawo misalin Mamuda Ali. To amma yanzu abin da yake tikas, kai ne za ka zo ka tambayi shuma, kai ne za ka tambaye ni buƙata. Kuma ka harɗe kafa, kana neman matsayina, kuma ni ne kuma mai baka kuma daman tafiya cimin tuwo a ƙwarya a baya. Shine ba za mu yarda wannan ba. Yau na in zan ce zan zamanto shugaban anguwana, ni zan zamanto cewa ni zan zamanto tilo, ko zan ce jagoran anguwana akan sha'anin tattalin arziki da yawa. To mutum baka ciyar da kanka ba, baka ciyar da family ba, yaushe ka ciyar da 'yan anguwanka? Dole in ka tafi aka saka ka akan gaba, in ka samu abin nan dole. To shi sa anguwan nan duk rabin wanda muke sakawa kan gaba, rabin su, su kansu ba su ƙara ci ba tukunna, yunwa suke ji.
To yaushe za su gama ci har kuma ku zo ku ci?
To shi dai tambayan nan
ba ta da amsa?
Akwai amsa.
To bismillah.
Yaushe za su gama ci
har kuma ku zo ku ci?
Za su tashi dole su.
Kamar ya, su wa kuka yi préparer?
Saboda mu mun kai kukanmu gaban Allah. Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Na ji maka a
cikin yayi sunayen alherin da Allah ya zaɓa.
Daga cikinsu akwai guda biyu wanda suke nuna cewa watakila za a iya yin abu mai kyau da su daga cikinsu.
Biyu kawai su shidan nan?
A cikin shidan nan biyu. Ai gidansu duk ɗaya yi. Duk gida ɗaya ne. Don ko da ce an cire su ma, idan ka share ma guda hudun nan, toujours gida ɗaya ne, ba ya asaran komai ba a ƙuri'an jam'iyya.
Jam'iyya.
Saboda yanzu idan ka yi sabon tsari, ko da ce ci ake yi, an san kowa dai zai ci kaɗan kaɗan. Don gida ɗaya ne mai ci yanzu. Ya kamata ce tashar Ngaoundéré, 'Yar Kasuwa, Grand Mosquée, Grand Mosquée.
Grand Mosquée suna da shi.
To Grand Mosquée ka ai an yi suna da shi, mun yadda.
Yawa.
To baran ce dai yana daga cikin ɗaya ba dai, komai ya dai Grand Mosquée suna da shi. Mosquée de Milieu ɗaya. Anguwan can Kwari 'Yan Kablu ɗaya. Da abin, amma sai ka cewa kaman 'ya'yan wa da ƙani ne.
Haka ne.
Duk wa'annan 'ya'yan wa da ƙani ne. To shi sa muke cewa a siyasa ba yin wannan. A siyasa neman ƙuri'a ake yi, saboda il faut que a yaɗa hannu, saboda a samu jama'a da yawa.
To in na saurare ka, ka yi mana maganan a cikin kansala da muke da shi shida, biyu ne suke ƙoƙari kake ga za su iya taimaka ko kuma suna taimaka. Shin huɗu wato kana ga ba abin da suke kama al'umma?
To, hudun ɗin fotuna ne kawai. Foto, yana ka san foto kawai, shi dai abin da suke ɗiba kawai, ba abin da ba.
Kuma su camarade ka ne fa, jam'iyyar ku ɗaya fa.
To, ba sha sanja su ba saboda samu alheri.
Saura daga cikin guda shidan nan, biyu kam suna kawo na
Muna zuwa, za mu ji biyu ne a baya don za mu tambaya.
Kana son kira suna biyu
Bayan haka za mu iso. Bayan haka kuma ai matsalar mu menene a tambayar da muke yi, don al'umma na ta kuce kuce. In ka zaga a nan arrondissement Yaoundé 2, za ka ga fa 'yan adawa da kuke hana su fitowa, kuke hana su taro, za ka ga sun ci fa ƙarfin anguwan. Mu kan mun zaga mun gani, in dai za a tafi a zaɓen gaskiya a yanzu fa, wallahi za ku kuka da kanku in dai aka ce zaɓen gaskiya za a je. Saboda kaga a yanzu haka da muke son dan mutane ko duk mutane sun gaji da ku. Don mun zaga Yaoundé 2, za ka ji talaka na mu ba mu ga ba amfanin 'yan siyasan ba, ba mu ga me suke mana ba, wanne wanne wanne. Kai ke ga ya kenan za a cire ma mutane wannan ra'ayi, don adawa kuma sun shigo?
Ta fannin nan anguwa kam, to za mu ce suna da sa'a, don saboda mai ƙasa ya gama musu aiki, ba su suka yi aiki ba. Mai ƙasa ya gama musu aiki kamanya, mai ƙasa ya saka siyasan shi, duk wani gida akwai gwamnati. Yau in jam'iyyar RDPC ta faɗi, anguwa namu za ta koma baya da yawa. Shi ka duba cewa duk concours da ake yi, mai ƙasa ya ba mu dama a saka mana abin nan, kai EMIA, militaire, ENAM.
Wannan ba fahimtar 'ya'yanmu ba ne.
To, yawwa, to amma da To, duk kamar example jam'iyyar RDPC ne, kamar da aka ce na RDPC.
shugaban ƙasa ne ya ɗauke su. Kamar na RDPC, Akwai 'ya'yan masu opposant da suka zama manya a anguwan nan. Ba wai sai kuma ba tare da taimakon kowa ba.
A anguwan nan ba, a anguwan A anguwan nan ba opposant ai.
Ba tare da taimakon kowa ba.
A anguwan nan ba Opposant.
Akwai su. Akwai su Allah. Ma su suka zan kawo maka su.
To.
Za mu yi ma muhawara da su, insha Allah.
To Mu so mu ga su kam.
Suna nan. Suna nan, suna nan.
Don ban ga opposant kan.
Suna nan, za su zo.
Ai ba opposant.
Za su zo Allah.
Kuma yanzu kace ya za a yi a shawo kan masu 'yan adawa? Ni a namu anguwan ne muna aiki akan zaɓe mai zuwa, yadda za mu ba da ƙuri'a 100% na jamhuriyarmu, kuma muna aiki a kai, ba ma ganin wani tikas a aikin da muke.
To me kuka yi ma jama'a unguwan a ɗan shekarun da kuka yi?
To, abin da aka yi na jama'a anguwa, zan ce ta fannin in consulat, ta consulan da muke sakawa, ba sa tsinana mana komai, amma
To kuma su ne 'yan siyasa ne.
To amma a anguwa ta fannin kyautatawa da mu'amala da mu ya mu 'yan anguwa, da halayen da muke cusa, da ra'ayin da muke kawo na 'yan uwa, suna tsammanin cewa idan aka samu canji akan su consulan mai zuwa, za su iya ci gaba da ba da abin nan. Suna tsammanin ko daga cikin wasu yaran anguwa akwai za a zaɓa daban.
To ya za ku canja su? Don na ga kamar sarkin anguwan na kuma kamar kansala ne ko?
Eh, a anguwan namu muna so a ƙara mana consulat biyu. Muna so a ƙara da saboda anguwan mu na da girma, daga in ka duba Ntougou, daga Galaxy, Tinga Galaxy har ya zo Mokolo, har ya zo anguwan Gagala.
To a Tugunne muna ga a siyasan kun yi baya, ko dai kuna ga kuna da ɗan siyasan da ake jin shi a nan?
Muna Muna gwagwarmaya sosai a can, tun da ni ma gashi nan na zo da
A nace a tsaye, ai ka san aka ce Yaoundé 2, ba wai shi an gaya ma ba, wasu za ka san 'yan siyasan ne a Yaoundé 2. Shine nace a Tugu wa kuke da shi?
Yanzu ai ka kira directeur Muhammadu Awal ko?
Kamar a ce ma Na'am.
Yau nan in ka ji directeur Muhammadu Awal zai tsaya consulat a Ntougou.
To an ga kamar bai damu da wannan ba.
Ba bai damu ba, yau ya yi comité de base shekara 10, na gaya maka, kafin ya ɗauki ci ENAM. Yau nan in muka saka mutane a gaba,
To ai shi ne mu dama irin shi muke so ku kawo mana siyasa ai.
Na kawo maka example.
Masu ilimi Saboda nan gaba za mu shigar da
Ba masu ilimi ba kawai abin nan.
A ba mu ba, amma akwai
Da imani da kyautatawa.
Ka san akwai poste de responsabilité wanda ba za a iya ba ma wanda bai yi karatu sosai.
Eh, kuma baya kan nan kuma idan aka ɗauki poste clé, irin macaron don daraja ne kawai. Yau na idan mutum mai daraja, mutum mai aiki a gwamnatin mai ƙasa, aka ba shi dama a unguwan shi, aka ce wannan tauraron da ake saka na daraja ne, ka kuma ƙarawa kan kotinka, ba wai kuɗi zai ƙara mishi ba, shi ba shi dama shi ma ya ce tun da yake kun bani wannan daman din, na gode, yanzu ni ma yanzu matsayin da Allah ya bani shi ne ya kawo wasu alkhairai daban. A yau ka duba Mahmud Ali, ba kuɗi siyasa ya bashi ba, darajar da ya nema, soyayyan anguwan da yake da shi, da kuma matsayin da ya so a bashi, da mun bashi wannan daman din, Da mu mun ga abin da muka samu a bayan wannan mutumin, wannan bawan Allah. Don ni ɗan lokaci kaɗan da na yi da shi a siyasa, na yi amanna da ce lokacin abin da nake yanzu a siyasa, da na haye, na rantse da Allah, da na cimma buri na waɗansu.
To me ya hana ka har zuwa yanzu?
To, kaddara. Mamuda, Allah ya ɗauki ran shi, kuma ni ma kuma dama kuma ina cikin gwagwarmayan wasu sungullan rayuwa. Ka san dama ni ma ba zama nake guri ɗaya ba.
Na'am. To ba haka, Cego, a gaskiya muna muhawara akan siyasa, musamman ta matasa da muke mayar da hankali ta musamman. Don ku matasa a koyaushe in kuka zo, waɗanda muka gayyata suna nuna mana cewa waɗanda suke kan siyasa mu na jam'iyyar naku, kamar su kansala musamman na wannan anguwa namu, ba su amfanin komai. Shin ku kuna ga in kuka zo za ku yi aiki ya fi nasu da suke?
Eh, in Allah ya so ya yarda, in dai ya kamata a cikin tsarin da nake bayarwa, mu a Ntugu, don ba zan shiga tsarin nan ba don na Ekondo kan ta lalace, don mu duka 'yan uwa ne, a faɗi gaskiya.
Me yasa ya lalace? Na Tugu ne mai kyau?
Mutum bai san nan Tugun ɗin ma, wato kowa na tsari, tsari ne gaba gaba. Gaba gaba, kowa ya aiki a inda gwamnati ta saka shi, inda jam'iyya ta saka shi ya aiki, a nan zai aiki. To mu muna tsammanin cewa mu in muka yi tsari a namu jam'iyyar ɗin ta tsaya, muka zaɓi mutane wanda al'umma suke so, kuma wanda za su iya, kuma muke tsammanin cewa abin da suke na al'umma tun kafin su zama consular ɗin, in suka zama consular za su kawo mana dama da alherin da muke nema.
To shi ka manta kuma a jam'iyyar naku, a bincike da muka yi da kuma yadda muke ga ake tafiyarwa, ba zaɓe ake yi ba, a zaɓi mutane. Daga sama ne ake cewa wane muke so a sa fili kaza. Kaga a nan tukunna ma babu demokrasiya a partin naku. Saboda a gaskiya ya za a ce parti ne kuna da militant da yawa da kuke son wannan filin, amma daga sama a ce wane wane shi ne ya cancanta a sa shi a fili kaza. Wane, me yasa ba a bari merit a jam'iyyar ku? Wato wanda ya cancanta kuma mutane suke so ya zamanto shi ne a wannan filin. Me yasa ba haka jam'iyyar ku?
Eh to, ba ji ka, a RDPC akwai démocratie, kuma ana barin dama kowa, ana barin dama.
Daga démocratie da investiture.
Dama daga kaina tukunna na
gaya. Na ce démocratie da investiture.
Ba investiture.
Haka ne?
Ba investiture.
Duk na je zaɓen ku fa.
Da a ce yau nan
na je duk zaɓen da kuka yi na su responsable ku.
Ina son baka.
Har da babban hukuma.
Ina son baka misali.
Bismillah, bismillah.
Misali, an yi renouvellement. An yi renouvellement, kana nan ka bi renouvellement nan ka gani. Maire Yannick Marcel Ayissi, a garin nan ba wanda ya san shi, sai dai wanda yake mu'amala da shi ta sashen hanyar gwamnati. Inda ya fito ya ce yana so ya zama maire, don dama can consulat ne. Matsayi irin na ƙanina yake da shi, matsayin su don même irin promotionnaire ne, comptable ne. To yanzu, she yanzu ya fito ya ce zan gwada. Abin wanda yake gaban shi ya san cewa shi tsohon ɗan siyasa ne. Jam'iyya an san shi, ya jima yana gwagwarmaya, ya ce kai bari kawai, ni na kawo ka wannan sha'ani, ka bari, ba za ka iya wucewa ba. Shi ya ce amma din da yake dai Paul Biya ya ce jeunesse su yi oser. Ya ce to bari mana zan yi oser ne ko kuma a ce a gwada demokrasiyan ɗin kaɗan a gani. To shi aka ce ya faɗi gaskiya. Dole ne a yi demokrasiya. Aka kira consulat 41. Aka ce to ga wannan ya saka zaɓe akan cewa yana so ya yi wata 18 nan ya ƙare. Shi wannan ya riga ya sayi abinci. Ya san cewa gwamnatin ɗin, siyasar nasu ne. Su ne wuƙa, su ne nama. Duk consulat da suke nan dama sun saba, shi ya kawo su. Shi da aka zo zaɓe.
Shi wa?
Shi Achille Atanga. Inda ka san shi ma consulat ne. Ka san na biyu. Ya yi niyya, har ya yi abinci, ya dafa abinci, ba wanda bai shi ba, ya yi abinci, ya saka abin sha.
Da an zaɓe shi
cewa an riga ya san an zaɓe shi gabaki ɗaya, in dai da kai tunani. Abin mamaki, kowa ya san abin da shige. Na ce maka abincin nan bai ci ba. Hakan naka dake shi. To wannan duk da haka kuma aka zo kuma na biyu, da bayan an yi wata 18 ya ƙare, ya ce to yanzu dai dama ban shirya ba ne, za a sake kokuwa, za a sake kokuwa. Kokuwan nan yanzu kan za a sake dambe. Aka zo dambe, aka ce kuma a kuma shiga zaɓe na biyu. Wannan kowa ya shirya, kowa in ma kuɗin ne, in ma abin, kuma yaron can shi ba san shi a siyasa ba. Aka zo aka ce mishi ma ya bari, Ya yi kaza, ya ce duk da haka ne za a bari, amma kusan Kamaru mai ƙasa Paul Biya ya ce yara su yi oser. Lokacin yana da shekara 39 ans, 38, 39. Ya ce a yi oser. Ya ce to oser ɗin na yanzu shi wancan ya yi duk wasalin da zai yi na zaɓe, ya kuma dawowa. Abin mamaki, préfet ya zo tukunna aka yi zaɓe a gaban préfet, ya buga préfet, ya buga shi Achille ɗin da ƙasa, ya ci zaɓe. Préfet dama da niyan saka wancan ya zo, shi ya ce musu a'a, wannan abin nan ni ba ɗan jam'iyyar ku ba ne, da yake ku 'yan jam'iyya ne, an yi annuler zaɓe nan, bari ni koma gurin aiki na, ku yi ku ya ku 'yan jam'iyya. Aka ce a ko aka kuma sakewa. Aka kuma sakewa.
Shine.
Kana can.
Zaɓen dare.
Aka kuma sakewa.
Ina nan ba shi.
Sannan kuma ya kuma buga kuma wannan Kaga kuma cewa abin da ake yi, in kai mai kyau, shi da abin da ka shuka shi zaka girba.
ya kuma sake hayewa.
An gaji da mutane ne a cikin jam'iyyar mu nan, wa masu aiki mai kyau za su dawo. Amma wanda bai aiki mai kyau ba zai mamaki cewa a cikin gidansu ma za a zo 'ya'yan cikin shi ma ba su zaɓe shi ba, su zaɓi kawunsu, don kawunsu na shi ne ke biya musu buƙata.
Ai to, ai mun ga kamar da kake ce ba 'yan adawa a nan Yaoundé ta biyu, a jihar Yaoundé ta biyu, shi muka ga ai 'yan adawa ma a jam'iyyar RDPC kuke. Ai ni a karatun siyasa da nake na jihar Yaoundé ta biyu, na ga fa wato 'yan adawan 'yan jam'iyyar RDPC, 'yan RDPC ne. Wannan abu na ɗaure min kai. Me za ka iya gaya mana game da wannan? Mun ga ku ya kun da rashin jituwa na nan fa sosai.
Ba rashin jituwa ba ne.
Don mun ga abin da ya wuce a zaɓen da ta wuce tsakaninku.
Ka san mun yarda a cikin guerre interne, na yaƙin cikin gida.
Kuna fitarwa waje a ya mutane su gani.
Dole ne, domin saboda mu ne muke riƙe da ita ragamar mulki.
Kowa na neman abin da zai ci.
Yanzu kowa ne, yawwa, yaƙin abinci ne. Kowa na neman abin da zai ci. Da a ce wanda suke gaban nan suna ɗan rabawa, kowa na samu, ai da ba kuka da su ai. Da za a ce maka ta yi ne kawai ma, da ba ruwan kowa da kowa. Na ba ni ga maka cewa ga mutum nan da yake riƙe na tsamman cewa ya ci, bayan an gama wannan ya ɗauki mairie ɗin ma na shekara 5. Nan ci gaba da abin da ya ɗauki mairie shekara 5 yana aiki. Yanzu aka zo kuma siyasan kuma cikin gida, ita na section. Na section. Kuma ka san maire bai jin daɗin siyasa tan ga bai da section.
Don bai da
Don bai da ƙarfi, bai siyasa a hannun shi. Kuma duk ragaman siyasa ne a hannunsu kuma yake, a hannun su wanda ya ƙwace.
Ita wato shi bai jin daɗi.
Bai ji, ba shi ba bai jin daɗi ba, amma dama a nan suke jiran shi. Tun da yake ba ka ji abin da muke bayar, muna jiran ka. Idan ka zo yaƙin siyasa, yadda za mu ƙwace wannan matsayin ɗin, kuma za mu hana ka tafiyar da sungullanka.
za mu ga
Abin yaƙin da yake Yaoundé 2 nan akan wannan lokacin ɗin har yanzu shi ne yake ɓata mana Yaoundé 2.
To me sa, est-ce que, Diego, na tambaye ka, est-ce que a siyasa ana fishi da gaba? Mutum ya ɗauki gaba cikin zuciyar shi, saka ya ƙi jinin mutum, kai bai ƙi ma ya gama da shi ba. Me sa ake haka a
Dan da ban kai matsayin da na kai yanzu ba, zan ce maka ba za iya ba. Amma yanzu ka san abu ne, a ce maka ɗakin nan ka shiga, za ka samu zinariya. Kai ba ka shina ba. Da mu siyasa da muna ɗaukar ta kawai a wasa da dariya. A tafiya tafiya muna ganin cewa fa ashe akwai alheri a cikinta, kuma akwai jaraba a ciki. Bayan akwai alheri, akwai jaraba. Domin in Allah ya baka matsayi, wani matsayi a siyasa, ya mabuɗi ya baka na rayuwa. To kamar, to amma shi ka yi amfani da matsayin ɗin domin ka juma kan matsayin ɗin. Shi ga cewa, na ce maka abin da ya kawo gaban ɗin, wanda ya hau kan kujeran tukunya mai girkin abinci, kujeran abincin ɗin, ba wanda suka so ba ne. Kuma sun zo kuma su kada shi ta gurin siyasa. Al'umma sun gaji, yadda muka gaji a zango hakan nan. Yau nan in tashi, na san cewa yau na tashi na ce zan zama, inda ce Ekoudou nan ita ne RDPC, in ce zan zama mai ƙasar RDPC, zan ci a matsayinsu.
Allah.
Domin saboda me sa al'umma ta gaji, za su ce gara sun zaɓe ni a banza da su zaɓe su. Ka gani ba? To shi ne ba.
Ya kai ka san al'umma sun gaji da su?
Mu muna shiga ko ina ba jika. Muna shiga ko ina.
To ai shine na ce ma al'umman ba su kawai suka gaji da su ba, jam'iyyar naku ne kamar al'umma ta gaji da Ka gaji da ita cikin
Yanzu ai duk al'ummar ne a cikin jam'iyyar take. Yanzu jam'iyya, yanzu ana al'ummar ma cikin jam'iyyar take, ba jika. To yanzu na ce maka in dai da su ne ba, in su ne, inda ce wani parti, ina ce wani parti mai ƙarfi wanda take biya na talakawa dan haƙi, da ce kamar na ce maka Da ba ga UNDP na ci abinci ba, shiru, ba sa ma kowa magana UNDP.
Ba ku bar partin ba yi. To ya za su yi?
Ba za su yi komai ba.
Ai hakan ne ai.
Mun fi ƙarfin su.
Puisque duk wata jam'iyya ta fito, ƙoƙarin ku ku make ta, ku danne ta. Me UNDP za ta yi? Ba ga Kamto ba yanzu yana ta fama da ku.
Kamto na da mutane.
Kun kama mutanen shi kun rufe, shi din ma kun taɓa ɗaukar shi kuka rufe. Taro bai isa ya haɗa ba. Baka ga wannan ya mayar da demokrasiyan ƙasar Kamaru baya ba?
Kwanan nan Kamto ya da taro a Palais des Congrès. Suka yi consensus na saka shugaba gaba ɗaya. Bai yi wata 6 ba ko Yawwa, to in da ce in an hana taro, ai irin wannan taro.
Na gane Congrès. A wannan kusan idon duniya na kai ai. Watakila don haka kuka bari.
Wani irin taro
Me yasa taron su na interne ba ku barin su su yi?
Ba hana su, ba hana su.
Hana su mana. Ka manta wani sa'ili zai taro a gidan shi, kuka je kuka rufe gidan, an yi kusan kwana 4 ko sati ne.
Taro
soja na kofan gidan shi, bai fita.
A'a, wannan lokacin da ake gwagwarmayar yaƙin BAS, su ana kai hari.
Me gano shi da 'yan BAS?
Ana kai hari da Suna saka sunan shi a cikin abin nan, a cikin
Me gano shi da 'yan BAS? A to, shi me gano shi, shi ya haɗa taron shi kuma a birnin Yaoundé, me ya kawo maganan BAS da za a hana shi yin taro?
Marche ya tambaya, ba taro ya haɗa ba. Marche ya
Wato, ai ka san marche na daga cikin demokrasiya a duniya.
Marche na cikin demokrasiya, amma
To me yasa Kamaru kuke hana parti adawa, ku kuma kuna yi?
Yaushe muka yi marche? Ai marche a Kamaru ko mu
Kuka wanda ƙungiya ma za ta tambayi marche, in dai da sunan RDPC ne za a bar ta ta yi.
Yanzu jam'iyyar RDPC ba ta hana marche ba. Preuve en est que kaga ƙungiyar Uba Ɗanlami ya je ya yi marche a Obala, ya yi yawo, ya yi marche ko ina, ba inda bai zaga Obala ba, kuma an ba shi dama.
Shi ba san shi ba, bai da wani ƙarfi. Ba san shi ba tukunna.
Ba san shi ba tukunna, amma ai opposition ne.
Ai ko irin ƙananan parti nan suka ce za su yi, ba ku damuwa da su ai.
Kamar ya?
Kuna barin su su yi tafiyar da sha'anin su yanda.
Wato Kamto da kamar su ake tsoro.
A mun ga kamar ya zama muku kamar dodo. Duk ta inda ya yi za a nemi dai.
Shugaba Paul Biya ba mu tsoron kuma ya yi bacci a palais, hankalin shi a
kwance. Kuka ce ba ya sake daɗa shekaru ba, ba na ji kuna ta kira ya
Ai, inda ce Paul Biya za ce, ba san misali ba, gara dai ya ci gaba a yi haƙuri, a ba shi kuma shekara kuma 7 mai zuwa.
Ko 20 ba ya tambayi 20 ba ya gama ko?
A to yanzu 7, 7 ai ba yawa yi. 7, amma 7 nan ne.
Ba ka ga wannan yana ba ma wato masu tunani, masu hangen nesa, yana kashe musu jiki. In suka ga kaman matashi irin ka ya zo gaban plateau na talabijin haka yana tambayan tsoho, mutum ne ya gaji kuma, amma kana tambaya ya daɗa. To ku a yaushe ne ku za ku ɗauki ƙasan ku tafiyar, ku matasa? Tunda dai mutum zai shekara kusan 100 a kan sarauta, ku da yaushe za ku ɗauki? La preuve en est que mun ga abin da ya wuce a Senegal. Mun ga abin da ya wuce a Senegal, mun ga inda matasa suka yi ƙoƙari. To ku me yasa kuke tsoro har yanzu kuna ce tsofaffi? Yanzu ka duba inda ƙasar nan take tafiya, ka duba shugaban ƙasa, ka duba président assemblée, ka duba président Sénat, amma duk haka kuna ce su daɗa, ku matasa.
Kujera
ɗaya. Ba ka ga yana kashe ma waɗansu matasan jiki ba? In dai ku matasa ne a jam'iyyar RDPC, za ku dinga fitowa kuna faɗa abu haka, ba ka ga yaushe matashin zai yi shi kuma ya cika burin shi, ya samu burin da shi ma zai taɓa zama haka? Tunda ku a yanzu ma kuna so tsoho ya daɗa ci gaba.
Ba zai, kowa da kujeran shi. Yanzu kai kana kujeran bani tambaya, ni ma na kujera na. To saboda hakan nan yau Kamaru mun kai miliyan 30.
Na'am.
Filin mai ƙasa shugaba Paul Biya, in dai aka tambayi kowa, za a samu miliyan 30 kowa na so.
Duk 30?
A kowa, ni ma na so, ai na ce.
Har da yana dawan kace miliyan 30 muke, amma in aka tambayi 30 nan duk za su ce.
Inda ce za a roki, za a saka takarda gaba a ce kowa rubuta mai wani poste yake so, ya so ya zama mai ƙasan Paul Biya, kowa zai ce yana so.
A dalili da me za su ce su?
A dalili matsayin mulki a ƙasar nan shine premier Camerounais, shine premier sportif, shine yanzu kowa na so ya samu wani matsayin in da ka tambaya.
Est-ce que ka san a ƙasar Kamaru matasa suna nan da dama wanda ba su da abin yi, waɗanda ba sana'a suna nan? Ai kana gani ƙwace da buguwa da abin nan, wasu matasan ba wani abu yake sa su ba, rashin abin yi. Kai kana ga Matasan su ma za su zaɓen hakan?
Inda ce inda
mu duka, ba ka da abin yi, wani yanzu hakan nan zai kwana bai ci ba, kai kana
Yanzu a duniya ana, in ka ga programme ɗin Paul Biya na réarmement moral des jeunes, na samun aiki. Yau nan ni zan ce maka ban taɓa aiki a gwamnati ba tun da aka haife ni. Amma na yi aure, ina da sana'a, kuma ina ciyar da iyalaina, kuma ina da 'ya'ya. In zan yi conseiller matasa, aiki, sukulu kam wajibi na kan kowane yaro ya nemi ilimi. Amma kana neman ilimi, ka nemi sana'an yi. Sana'an yi. Da saboda aikin gwamnatin nan ba kowa ba ne zai samu.
To, Muntala, a ina za a samu sana'an yi? In ka duba tun da kuka ɗauki ragaman mulki, ina ga kamfanya kamfanya sun fi 50 da aka rufe.
Eh, to an kuma To nawa aka buɗe?
Ana haka? Ka san da wannan?
Ai, an rufe wunda na
buɗe. Nawa aka buɗe? Gaya min, lissafa min 10 kawai da aka Eh, an rufe 50, amma an buɗe 10.
buɗe.
Bismillah.
To yanzu, par exemple, zan ce maka idan aka ce da Cameroon Airlines ba akwai Camair-Co ba yanzu?
Eh?
Idan aka ce Cameroon Airlines, akwai Camair-Co ɗaya. Idan aka ce akwai, an rufe BIAO. Idan aka ce, ina zuwa, ka tambaye ni, an rufe BIAO.
Bar mi wannan magana Camair-Co, in ka ce Camair-Co kamar Hassan ne
da Hussein. To, Hassan da Hussein.
In ka ce, a, babu Hassan da Hussein. In ka ce Hassan da Hussein ma ai daban-daban ne. Wannan Camair-Co shi kuka mayar, Camair ne kuka mayar Camair-Co. Kuma a lokacin Camair muna da Boeing da a Afirka gabaki ɗaya. Kai, a lokacin da, lokacin Ahidjo fa, Alazawa da avion mu ake kai su. Muna da kombi, mu tafi hankali. Kuma avion ɗaya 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 sun fi 30.
Gaskiya ne.
Ka ga Camair-Co ku na yanzu, ka ji inda take ƙara?
Ka san, an ce, na ce maka an rufe.
A bar wannan Camair-Co kan, mu sa ta a Camair ɗin, ita mu sa ta dai.
To, an saka Camair, shi ne.
Ka gaya min kompanya dai da aka buɗe ga ta nan kuma.
Bari in baka exemple a unguwan nan namu tukunna. Anguwan nan namu, da muna da kamfani, lokacin Ahidjo wani kamfani muke da shi a nan Briqueterie? Lokacin en 82, question, wani kamfani a nan Briqueterie, kamfani wani kamfani mai kawo tattalin arziki, mai ɗiban yara a sana'a a Briqueterie nan namu, wani kamfani muke da shi? Amma zan baka en 80, yanzu haka muna da Sirpakam. Sirpakam wanda ta ɗibi mana yara aiki ba dama, wa ya kawo kuma wannan daman ɗin?
Muntala, a gaskiya, duk wani ɗan Kamaru da 'yan partin RDPC sun san tattalin ƙasar Kamaru ya kwanta.
To, amma Ka san ba?
ya koma baya. Saboda a gaskiya, in muka ce za mu yi irin wannan maganan, waɗansu ciwon zuciya zai kama su.
Ba jika.
Ka gane ba? Ba za mu yi compare wancan da ba, don da kam an san akwai kwamfanya da yawa da aka kirkiro na talaka kamar 'yan gona da sauransu.
Ba jika.
Muntala, mu ci gaba, mu ci gaba.
Da ba komai. Da ba komai. Saboda son kai shine so. Menene mu da me muke, yanzu ya muke? Shine
tambaya. Da me muke?
Da ya muke?
Da Kamaru na nan a leader Afrika. In ana maganan ƙasashen Afirka masu tattalin arziki, da har lokacin da Ahidjo ya tafi fa, bar mu a pays en voie de développement.
Har yanzu, Har yanzu.
Est-ce que kana sane lokacin da Ahidjo ya tafi en voie de développement?
Ba abin da ya canja.
Har yanzu ba ka ban amsa ba.
Yanzu mu émergent ne.
Ba ka ban mu amsa ba.
Mun wuce wannan, yanzu mu émergent, don
Pays en voie de développement kuma ka koma émergent, ba ka ga baya ka
ba. Émergent rapide, ya rapi en voie de développement.
Émergent ko kuna so ne ku tafi en voie de développement.
Muna da, le Cameroun est déjà développé. Domin saboda ba ƙasan Afirka da za ka samu 10 provinces
ta. To, jama'a na sauraron mu da ina ga Kamarunka daban, namu da muke gani daban wataƙila.
To.
Amma ya za a bar ku en voie de développement yanzu pays ta dawo pays
Pays pauvre très, très endetté.
Da kyar ma kuka fito.
Ba haka ba ne.
Da kyar kuka fito.
Kamaru ya, mai ƙasa ya fidda mu cikin takura.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wane ne namu? Na'am. Ya zo magana ne, mu tambaya muke masa. Na'am. Na'am.
Na'am. Allah, a ina jam'iyyar da take ragaman mulki ne ai. To ai kuna hana su fitowa. Ai kuna hana su fitowa su yi magana. A to, Adamu Laurent, 'Yan RDPC kam ba su san demokrasiya ba ne? Est-ce que demokrasiya abin faɗa ne ko kuma tashin hankali da wasu za su fito suna marche, ku fito ku kama su? Kuwa yanzu ba ku nan civilisé ne a partin naku? A don ka ce me RDPC kuna da yawa, in suka fito za ku kakkama su. To ku a RDPC ba ku tarbiyyar menene demokrasiya? Da yaushe, tun da demokrasiya ta fara kyau, da yaushe aka yi fashe-fashe, aka yi kone-kone? Wace jam'iyya ne ta yi haka? A faɗanka ba?
Haka ne.
Babu laifi. To, Adamu Laurent, ba wai muna hana kandidanku magana ba ne a nan Plateau, wato muna ba shi hanya ne saboda ka a ji ba al'umma, muna ɗan ganar da shi waɗansu abin. To muna godiya Adamu Laurent, muna fatan za ka dawo. To Cego, a gaskiya mun ga a jam'iyyar RDPC kamar da ka ce kuna ƙoƙari. Kuma ƙasa na tafiya, kuma kuna roƙon shi shugaban ƙasa. Salamu alaikum. Za ku iya kira, za ku iya kira. Muna fata kuna roƙon shugaban ƙasa ya sake briguer mandat. Bayan mu kuma addu'ar mu ya je huta saboda ya yi mana daidai gwargwadon shi. Mu samu wani kuma da za mu ga shi kuma irin yadda zai kama. Ku kuma roƙonku shugaban ƙasa ya sake
zama. Ka san, mu roƙonmu a yi transition dans la paix. Ba yanda sauran shugabanni suke so ba. Muna so ne a yi transition, wato muna so ne a yi transition dans la paix. In mai ƙasa zai bar mulki, yanda zai bar mulki ya zama cewa ya shirya komai daidai, ƙasa na nan lafiya, ba wani duk wasu yaƙe-yaƙe da wasu hare-hare da ake nema kawo na Kamaru duk ya ƙare. Kaga yanzu mai ƙasa ya cire ma convention daban-daban, ya yi guda huɗu, wanda in bayan shi Kamaru shaida ce ta kai wani matsayin da ba tuna ba a gurin développement. Na fari.
A lokacin shi Kamaru ba ta kai wani matsayi ba, sai bayan shi tukuna.
Saboda ya samu wa'insu convention, kamar na Fecafoot da muka yi magana ɗazun nan ne, yayin da ya ɗauki mulki, ya samu wasu sayin da tsohon mai ƙasa ya yi, cewa an ɗaure mana hannaye, an ɗaure mishi hannaye shekara 50 ba zai iya kwancewa ba.
Wannan ai shashin nahiyar Afirka ne gaba ɗaya, ba Kamaru ne kawai.
Duk, yawwa, to a Kamaru akwai kamar na man fetur, kamar na ƙasa, kamar na su aviation, kamar na su Cameroon Shipping Line, kamar na hanyar na Camrail. Kamar na Camrail. Kaga duk Camrail akwai, kamar su zinariya da sauransu. Mai ƙasa Paul Biya da ya ɗauki mulki a 82, inda ya kalli takarda, ya kalli abin da yake gabanmu, ya kalli.
Salamu alaikum.
Ina jin ka ba, ina jin ka.
Yawa. To est-ce que ya cancanta démocratie a dinga nika mutane, a dinga nika su adversaire? Est-ce que ya cancanta démocratie a dinga nika su adversaire?
Ai ba nika adversaire ma ai.
A gashi ya ce kuna nika.
Wannan magana ba haka ba ne.
Débat public kamar ya kake so? Débat public kamar ya?
Ina so.
A to, ai ka ce wai ku kuna da mutane masu markaɗa mutane. Ya za a yi kuma a zo a yi débat da ku a kan hanya? Baka ga za ku markaɗa kowa ba? A wannan ba zan yadda maka ba. Wannan a matsayina na ɗan jarida ba zan yadda maka ba, don duk partin jam'iyyar da suke, duk jam'iyyar da suke tafiya défilé suna da siège su, kuma a nan suke taron su da mamban su waɗanda suke tafiya défilé. Ya za ka ce mambiran ku ne suke tafiya défilé? Kama ina, a nan Yaoundé? Ai bana suna shiri za su sa komai, shi sa suke so su haɗa kai. Su 'yan jam'iyyar adawan kun hana su. Kamar me kake so ka faɗa don jama'a ba su gane me kake so? To, Muntaka, ka ji dai Adamu Jego ya ce jam'iyya, Adamu Laurent ya ce ku jam'iyyan ku na markaɗa mutane ne.
To,
wato a demokrasiya akwai irin waɗannan?
Ba, a nan Kamaru ba markaɗa mutane, jam'iyyar RDPC demokrasiyan gaskiya muke yi. To, ya yanke mini magana ne akan maganan da mai ƙasa Paul Biya da ya ɗauki Kamaru. Ya samu an yi sayin abubuwa daban-daban. Dole ne da ya kalli accord da muka yi sayi da ƙasan Turawa, accords coloniaux, shi ya ce mana kawai kowa ya ja hannun riga. In kana rappeler, ya Rabi na Biya ya ce la rigueur, la rigueur, ya saka rigueur à gestion.
Salamu alaikum. Wane ne namu daga ina? Bismillah, Abdulhamid. Réseau na ɗan damu a inda kake nan, ba mu jinka da kyau. Na ce ba mutumina, sake tambayanka don ɗazu réseau na damu. To, yana jinka. Kuma matashi ne mai maganan ɗin fa.
Muna ji. Ya ce kanshi ya ciwo akan.
To. Yana jinka. To.
To. Muna ji. Allahumma, Allahumma amin.
To, wannan na daga cikin 30 millions de Camerounais da kace duk suna goyon su.
Me ya ce kuma, ka ban ji.
Ya ce ya za a yi an rufe 50, kace an buɗe 10. Wannan za ka sa Hawan jini ya hau.
shi ne bai ji ba. Na ce an rufe gunda, an buɗe ƙofa. Saboda wato saboda in an rufe 50, an buɗe 200. Shi ne bai ji da kyau ba.
Da fari kan ni ma haka kace.
Na ce an kulle, kamar an kulle wunda ne, an buɗe ƙofa, haka na faɗa. Voilà.
To, Malam Abdulhamid, muna fatan za ka sake dawowa. To, Jego, baka ga lokacin Ahidjo da ya ba ma shugaban ƙasa Paul Biya, don muna nan, muna da ɗan shekaru dai kaɗan. Amma a lokacinmu mun ga yadda aka yi juyin, aka yi canjin mulki, wanda Ahidjo ya ɗauki ragaman mulki ya ba ma shugaban ƙasan Paul Biya. Kuma a farkon jawabin shugaban Paul Biya ya ce, "Alhamdulillah, an bani ƙasa da take da komai, ƙasa da komai na nan, arziki, tattalin ƙasa na nan yanda ake so da komai." Kuma mun ga kama a magananka kana so ka juya magana shi shugaban ƙasa Kana so ka nuna mana kaman akwai.
da Paul Biya. Ban juya ba, har yanzu. Har yanzu Kamaru tana nan lafiya, ƙasan tana nan lafiya.
Sous-sol Kamaru ba yi amfani da shi ba.
Wannan idée Ahidjo ne. Muna sane lokacin da muke yara, duk wani discours da Ahidjo zai yi, zai ce pour le Cameroun de demain.
To,
tattalin arziki na matasan gaba.
Yau shekara 42 Paul Biya ya ajiye ta da kyau.
Na'am.
Kuma accord da Ahidjo ya yi da accord colonial da ya sayi, Paul Biya ya yi respecté. Kuma wasu ƙasashen Afirka da suka nemi fita wa'annan accord ɗin, mun ga abubuwan da ya same su. An zub da jini ba dama. To, ba abin da za mu ce na Paul Biya, shi dai mu ce kawai Allah ya sa ya bar mulki lafiya, ran da Allah zai fidda shi, don saboda shi ya fidda mu cikin wa'annan accord ɗin da hikima. Cikin hikima ya fitar da mu. Mun wahala, mun wahala kam. Amma ya gaya mana cewa dama mu ja hannun riga, la riga, duk ya gaya mana wa'annan.
To, Sai Muntala, baka ga a yanzu da kuke ce shugaban ƙasa ya sake zama a ragaman mulki, shin wato ku a ganin ku ba waɗansu 'yan Kamaru da za su iya tafiyar da ƙasar nan masu shekaru kaɗan, sai tsofaffi?
ya rage kuma. A cikin programme politique da Paul Biya ya yi, da na ce maka tun 90 aka yi rigueur 80, aka yi moralisation des jeunes, aka zo aka rage salaire, aka yi su dévaluation, aka rage mana, aka rage na ma'aikata kuɗi. Duk yana daga cikin sacrifice da talakawa da ma'aikatan aka yi a ƙasar nan. Ai, an ƙara kuɗin su télé, kuɗin su abinci. To yau nan dama ya zo en 2024, wanda mun fita accord accord iri-iri wanda yake saka mu shiga cikin wannan wahala. To yanzu a ƙarshen mulkin Paul Biya da za mu ce a ƙarshe yake, komin ya ne mai neman 100 a ƙarshe yake. Yana nema ya ci, ya ƙarasa, ya tafiyar da mu saboda mu zamanto totalement autonome, cin gashin kanmu. Kaga yadda Nijar take ma nema ta kwata da ƙarfi.
To, Muntala, baka san lokacin Ahidjo akwai wata système da suke. Salamu alaikum. Wane ne namu diga ina? Bismillah, Malam Sani. Na'am. Babu, za mu dawo.
Gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba shakka.
To ni ba su suke, amma su da suke gadara cewa suna cikin RDPC. To ai su muke so wato su gane cewa abin da muka gani kusan shekara 40 zai canja. Yanzu kamar shi Mountala Diego da suna nan, ba su ba ne za su taka mutane baya, su ma su zauna gaba, shi a ci gaba. Shi wannan Ɗanzaki da Adamu Laurent, mu wato face, ancien face da muka gani a wannan, ba za mu yarda mu gan su ba. Ba za mu yarda ba domin le passé nous a trompés. Le présent nous raisonne. Et on a peur du futur. Donc, abin da zai wuce anguwan nan, ba wani bare a cikin anguwan nan.
Ba shakka.
Donc, a cikin ma RDPC ba wai muna da kuma cewa yanzu ba ne, amma les aspects équipe doit partir. Ka yi aiki ne, ba ka yi aiki ba,
ka tafi kawai.
Kuma ina tunanin shi wannan Mountala candidature da su Adamu Laurent da sauran, wannan za mu same su. Amma idan aka ce a cikin RDPC, les mêmes personnes ke gani, wannan za su sha mamaki, Allah ya yarda. Salamu alaikum.
Alaikum.
Alaikum salam.
To, ka ji dai abin da ya ce.
To, godiya nake.
Kuma ya ce ya cancanta ku ku dinga wucewa gaba.
To, godiya muke.
To, Muntala, baka ga gashi dai ya tambaya ku ku wuce gaba, su Adamu Laurent, su Ɗanzaki, su Kundi, wato matasa dai yake so, wato yana so ya ga dai an kawo canji. To shin matasa, est-ce que kuna nan prêt? Est-ce que kuna nan prêt ku canji tsofaffin nan a tafiyan da muke ganin nan?
Kai ne mai cewa ai gara ai abin
Ai canji. Est-ce que kuna nan prêt?
Kada mu kwata. Ba kwatan komai. Allah, canjin Allah shine mafi alheri.
To, shi kan souhait shi Ido tsofaffin nan duk su tafi. Ku matasa, est-ce que ku matasan kun fahimci menene siyasan, amma da za ku zo ku canje su?
Inda ba mu fahimta ba da yanzu ai da mun bar ta yanda suke ta neman talauta.
To me yasa lokacin zaɓe ba ku deal kuma ku zamanto daga cikin kansala? Salamu alaikum.
Salamu alaikum. To ku matasan, me yasa ku ba ku kasancewa a cikin su kansalan?
Yanzu haka akwai matasa a cikin kansalan ɗin. Ka san idan al'umma ta ɗauki nauyi ta ɗora maka, dole ka yi tunani sosai kafin ka ɗauki wannan nauyi.
Salamu alaikum. Wane ne namu daga ina? A'a, ji, wannan shiri ne na ra'ayi, ka gane ba? Ra'ayi ne, ra'ayin shi ya zo yake faɗa, kai ma ka faɗi naka ra'ayi. Ra'ayi ne, wannan shiri na ra'ayi ne, wato kowa ya faɗi ra'ayin shi inda za mu yi mu gyara. In ma da matsala, ya za mu yi mu gyara matsalan? Ya za mu yi mu cimma burinmu a siyasan da muke? To ka ji ai. To. Wallahi. Wallahi.
Ana wannan zamanin ku ne ai.
Kai malami, muna yi maka godiya. Muntala, shi ne na ce maka mutane na saurara.
Haka ne. Kowa ya ji ra'ayin shi ne.
Sauraron mu. Ra'ayi ne, kowa na da ra'ayin shi.
Gaskiya.
Shi me za ka iya gaya masa? Domin ya cewa ana magana ka zo kaman tatsuniya.
Na kawo magana na bara.
Cewa ana maganan manyan kwamfanya na ƙasar Kamaru.
Yanzu Selpaka ba babban kwamfanya ba ne?
Babban kwamfanya ne, amma ba ta cikin 50 na da. Bayan kwamfanya 50 na da, manyan kwamfanya ne wanda duk Camerounais na kukan rashin waɗannan.
Congel kam ƙaramin kwamfanya ne? Yanzu UBA da Afriland First Bank na Cameroun ƙananan kwamfanya ne? Ina kawo ra'ayi ne domin a yadda ke faɗa, da muke yara, ina jin iyayenmu suna cewa wai kuran kuran kar ka kai kai ne. Magana ma a garin nan ba yi. Magana ma a garin nan mutum zai tashi ya buɗe baki ya magana.
Ya ba magana?
Wannan na tashi ina yaro.
Muna da su Babai Sufa. Lokacin Ahidjo ba irin takura shi da ba su yi ba da surutu, suna nan da yawa.
To, amma dai akwai dai ra'ayin da ake cewa
Kurun kace kamar tatsuniya kake ji kana yaro ko?
Yanda ya faɗa kamar tatsuniya ne, amma kuma ka san l'histoire c'est
Kuma kar ka manta lokacin Ahidjo ba demokrasiya.
Na tashi a anguwan nan gudu ake yi, gudu in motar soja ya tsaya a anguwan nan gudu ake yi.
A wannan kuma civilisation ne.
To, ka gani abubuwa
Har yanzu ai akwai waɗanda suke tsoron soja.
Abubuwa da yawa sun canja.
Ba mu ƙi ba, wannan développement ne, lokacin Ahidjo kuma kaga abu ne daban.
Tattalin arzikin da Paul Biya yake mana, muna fata in zai tafi, ya tafi lafiya ba tare da an Yawwa, shi ne fatanmu.
Duk wani Camerounais.
Yanda masu nema masifa ya sauko a Kamaru, in Allah ya yarda wannan ba zai faru ba.
Kai kana ga akwai Camerounais da yake so masifa?
To, masu nema su a ce a fito marche, a tuge tso, ka san komai in ciwo ya shiga jiki da ƙarfi, ko cuta ne, in ya juma jiki da wuya ke fita. Balantana a ce mulki, mutum na mulki kuma ya shekara 42 a mulki, a ce in ya bari hakan nan ba tare da ya shirya wasu abu ba.
Kamar me zai shirya? Demokrasiya ake.
Demokrasiya, yawwa.
Demokrasiya mutane ne masu zaɓen wanda suke so su shugabance su. Don ba shi ba ne zai mana tsarin wanda zai zo ya canje shi.
Madalla, to in mu In mu mun zaɓe shi.
A demokrasiya ba haka ba ne. Demokrasiya kan yanzu kam duk abin da kuke ba al'umma na gani ba. A yanzu ma ba ga al'umma na gaya ma ba.
In mu mun zaɓe shi.
To, in ku kuka zaɓe shi kuma al'umma ta zaɓi wani, dole ya canje shi.
Yawwa.
To in ya canje shi, wannan kuma shi zai zo ya yi tsarin shi, mu ga kuma nashi.
Shi mai kira ya tambaya, na gaya mishi, na ce aya mu ci gaba muna kallo kuna dama daga gidanka kake ganin ci gaba, kafin ka ga anguwanka, kafin ka ga garinka. To mu mun kalli nan
jihar. Don gani ne a jihar ma kuna ta tsari.
Mu a nan jihar mu ta Yaoundé na biyu.
Na biyu.
Za mu ce mu 'yan Briqueterie a cikin ci gaba muke. Duk wanda ya bar Yaoundé ta biyu shekara 20 ya dawo, zai ga cewa ba haka take ba, zai ga cewa ci gaba kamar duk anguwan din Allah ya musu arziki. Duk wanda ya bar Yaoundé ta biyu shekara 25 baya ya dawo, zai ga kamar duk anguwan hukumai ne, domin duk inda akwai mutane biyar za ga hukuma ne.
Muntala, me kake faɗa ci gaba? Ci gaba, matasa ba su da abin yi, suna buguwa, ana sayar da su ƙwaya, ana wanne wanne, shi kake ɗauka ci gaba a faɗi ko gine-gine? Salamu alaikum. Wannan kake ɗauka ci gaba?
A'a, ba, Duk duniya.
Bismillah.
Sha'anin buguwa da sauransu, wannan ai bai cikin ra'ayin ma ci gaba a gari, shi dai mai da Amma yanzu na misali, ina so in ce maka inda ce yanzu za a dawo da iyayenmu su dawo su kalli anguwan nan, za su bata.
gari baya. Shi fi yawa ai.
Za su bata yanzu ka kowa 1 Grand Mosquée nan.
Wannan kai ne
rayuwa. Ga pavé a kofan gidan, a kofan Canal.
Muntala, ba mu ƙi ma ba, in ƙasa ta samu ci gaba za ka ga yawanci a 60% suna nan da arziki, 40% ne ba su da shi. Ya za mu yi kaman ƙasan da duk masu arzikin ba su yi ma 30% ba, kana kira an samu ci gaba?
Yanzu 30%, yanzu muka kalli yanzu zangon mu nan, gida, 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 kowane famille.
Ba su gaya ma halin da suke ciki ba ne.
Ni
ka zaga ka ji, ni ina zaga.
Kowa, kowa.
Ni ina zaga famille, ina jin matsalan da yake cikin su famille a unguwan nan da kake gani.
To Allah ya warware na kowa.
Yawwa. Salamu alaikum. Alaikum salam, wane ne namu? Bismillah, Malam Adamu. Bismillah, Malam Adamu. Na. To. Wallahi. Gaskiya, gaskiya, gaskiya. Haka ne. Ba shakka. Haka ne. Ba shakka. Gaskiya. Wallahi. Haka ne. Haka ne. Haka ne, haka ne. Ba shakka. Ba shakka. Kai, Malam Adamu, muna godiya. Ai, ka ji dai abin da ya ce.
To, ya yi magana mai mahimmanci kam. To, madalla da ƙarin bayanin da ya yi. Na ji sosai.
Wato, maganar shi ba wani magana ba ne. Kaga in matasa suka lalace, lamari ya jibe.
A wannan fannin ɗin ai mu duka iyayen yara ne.
Sha ta
Ba za mu taɓa yadda shi addu'a. Shi addu'a domin saboda yanzu sha'anin ƙwaya yake a garin nan ma, ban ce ya zama ma yanzu ba jin kunya. Ba jin kunyan yin wannan.
To shi ne.
Don saboda haka nan kowa kawai ya riƙe nashi. Allah kuma ya wuce mana gaba kan sha'anin ƙwaya. Shi kawai za mu faɗa kawai.
Amin. To, Muntala Diogo, da yake yau ne farin zuwanka, an na ga zuwanka na biyu. Mun taɓa émission amma ya jima. Mugun jima.
Sosai, sosai.
Muna fatan kuma ba yau ba ne na ƙarshe, da yake lokaci ya harare mu. Kaga dai gashi kana da abin faɗa da yawa. To amma za mu iya bari a yi mako mai zuwa za mu sake Za mu sake gayyatar ka domin ba mu yi ma magana akan siyasan Yaoundé ta biyu ba.
gayyatar ka. Duk ba matsala.
Ya za a yi? Kamar yanzu na tambaye ka, kai da kake ga kamar zaɓe da yake zuwa, muna so a yi canji, ku kuna so ku yi canji. Salamu alaikum. Réseau na ɗan damu. Kuna so a yi canji, ya kake za a yi a gyara siyasan Yaoundé ta biyu? Ya aka yi ka gani? Don kansala ka san ba kowane abu zai iya ba. Saboda kansala kai kana kai shawara ne.
Gaskiya ne.
Shi maire shi yake ga dama ko ya yi ko kar ya yi. Shin ya kake ga za mu yi? Salamu alaikum. Wallahi réseau. Allô? Ya kake ga za mu yi ku kawo gyara cikin wannan anguwa, musamman na siyasa?
Mu a namu anguwa nan namu zango, shi da mu ce in dai zaɓe ya zo, da yake shugabannin siyasan ɗin, zan ce wanda masu shugabannin siyasa su suna mana, su suna son mu. Su suna son mu don suna mana abin alheri wanda za mu samu mu ci gaba a anguwa.
Shugabanni kamar suwa?
Kamar Monsieur le maire.
Kamar dai kana nan kamar fan ɗin maire kamar da ake, don na san kana daga cikin wata ƙungiya da kuka yi fan club maire Ayissi, haka ne?
Eh, dole.
Kana ciki?
Eh, na shiga ƙungiyar ɗin dole.
Salamu alaikum.
Bismillah, bismillah.
Ina cikin wannan ƙungiyar ne saboda ba albashi ake ba mu ba. Abin da kamar société civile ne da Sani ya faɗi ɗazun nan.
Na'am, na'am.
Wato muna ganin ayyukan da maire yake yi, yake kawo na al'umma, yake kawo na al'umma, kamar ɗaukan yaran da ya aiki a mairie musamman.
Na'am. Namu na nan Zango.
Namu na nan Zango.
Salamu alaikum. Wallahi, réseau na damu. Allô. Bismillah.
Kamar ɗaukan yaran da yi a nan namu Zango, ya samu yara sun yi 15 a mairie.
Na'am.
Wanda suna nan suna zama ba yi intégrer su ba.
Ba su zama, ba tabbatar da su
ba. Za a iya cire su a kowane lokaci, temporaire, temporaire. Da zuwan shi ya cika alkawari, ya saka kusan guda tara suka zamanto ma'aikatan mairie.
Salamu alaikum. Bismillah.
Ya saka wajen guda tara suka zamanto ma'aikatan mairie. Kuma bayan wanda ya samu, ƙari akan wanda ya samu, bien sûr que ya cire wa'yansu guda biyu ko uku. Mais amma Ya cire guda biyu ko uku wanda ya samu.
a tara ne? Shi ne na ce a tara.
Ba taran ba. A wanda ya zo ya samu.
Na'am, na'am.
Suke aiki.
'Yan anguwa.
Ya cire, 'yan anguwa, ya cire guda biyu, amma ya ƙara tara.
Na'am.
Ya ƙara tara kuma ya intégrer su.
Na'am. Salamu alaikum.
Ya cire uku, ya ƙara tara. To a taran da ya ƙara nan, ina jin cewa ci gaba ne. Domin saboda anguwan namu tun da aka buɗe mairie ɗin ba samu ma'aikata guda biyar a cikin mairie ɗin.
To, wani irin aiki, taran nan da kake faɗa, akwai su cadre ciki?
Eh, akwai.
Wato wanda yake riƙe da wata mukami dai.
Eh, ina tsammanin ko RMP akwai, elle est chef de service. RMP, elle est chef de service a cikin taran da ya yi intégré. To, an ga kuma kamar su Kasim, in ka zo gurin état civil, chef d'état civil Bala, da yake shi, amma shi ancien ne. Chef d'état civil ya jaddada shi, har yanzu shi ne chef d'état civil. Don in mutum bai da takardar haihuwa a unguwan nan, bare ya tuhumi maire Ayissi ba, shi dai tuhumi kanshi. Don Bala shi ne chef, Bala a cikin jam'iyyar RDPC babba na.
To me Balan zai iya, in kai ne ka haifi ɗanka ba ka je ka yi déclarer ba, sai Bala ya ma.
To, ina gaya musu ne domin su san cewa Bala.
Ka ce su zo mairie, Ka ce Bala, ka za ka sa shi.
su je mairie. Maire ya ba su dama su je mairie su samu chef d'état civil ɗan anguwan nan ne. Ɗan anguwan nan ne. Za su samu kuma akwai Kasim, akwai Bala Afaka. A duk wannan état civil ɗin. Idan haura za samu bureau social, Adamu Saidu mai kira za same shi. Duk matsalar da mutum yake da shi na ko wani abin da in ya taimakawa, ya je bureau Adamu Saidu. Za a
iya. To, ai Adamu Saidu bai taɓa gaya mana ga aikin shi ba, ga irin gudunmawar da zai iya kawo ma al'umma. Ka san mun san a ƙaramar hukuma akwai mataimakiya da ake ma al'umma da yawa. Salamu alaikum. Wanda kuma muna ga anguwanmu mu ba mu
amfani. Adamu Saidu président Handicap ne fa.
Na'am.
Président Handicap kuma akwai abubuwan da yake da yawa ga kai dai Mutum ne, mutum ne, wato a cikin ƙaramar hukumar nan a can bureau su.
na masakai. maganar mairie muke yi,
Su ne suke kaza, duk takardar da za su saka na wannan social ta bureau su yake wucewa.
Na'am, na'am.
Saboda hakan nan, maire ya yi mana, ya saka mana hannu da yawa anguwan, don yana son anguwan, ya ƙara mana ci gaba da zuwan shi.
Bayan mun ji zuwan shi ya ciccire mana yaran anguwa.
Ya ɗan baka yara ukun da ya cire. Bari in ƙare, kaga kamar Hassan Sanda, shi ya saka shi. Gambo ya jima mairie na aiki, amma shi zuwan shi ne aka jaddada shi, Gambo Sanda. Bari su wani baban Naniya na Grand Mosquée da nake irga maka su. Ka gane? To, waɗanda ya cire kuma, kamar mutum ne ya yi kisan kai, ka zo ka ba shi shekara 2. Ai soyayya ne. Wa'yansu 'yan uwansu duk fursuna ya kai su. 'Yan uwan shi, akwai wani ɗan uwan shi ma abokin shi kwanan nan ya cire shi a aiki bayan ɗan anguwan shi ne, babban aminin shi ne. Yau nan in mu duka masu kiwo ne. Idan Allah ya baka kiwon jama'a, dole ka yi adalci. Ko da ce 'ya'yanka ne, in mutum ya laifi dole ka bi. To abin da maire Ayissi ya nuna kenan. Zuwan shi da yawa, ko ni kaina yau nan da yawa ban samu abin da nake jira da shi ba. A gaskiya ban samu ba, amma ni da yake ni ko kuma in ma wani abu da ana cewa ni an cuce ni, an yi wani abu daban, amma da yake ni ban kallo ni kaina, ban kallo ra'ayin kaina, ina kallo ra'ayin jama'a en général ne. En général, maire Ayissi ya kawo alheri.
Bon, yanzu mun ji dai inda jama'a da yawa suke ce su suna so a yi canji, a yi canji. Est-ce que ku matasan Akwai waɗanda suke nan apte, wato waɗanda suka cancanta za su iya tafiyarwa a filin kansalan da muke nan da su yanzu?
Akwai yara matasa da yawa wanda a ɗan wasan da suke yi na siyasa, muna jin cewa in suka samu matsayi za su iya ɗan kawo wasu alheri a anguwa, kuma za su iya kawo ci gaba. In dai zan iya kawo exemple dai, shi ka ban dama don kiran sunan mutane.
Za ka iya, da yake matasa ne. Salamu alaikum. Bismillah, malami, yi magana da ƙarfi. Bismillah, Malam Sani.
Ina yi wa shi Murtala, wallahi magana da yake na yana magana mai kyau.
Na'am.
Amma proposition da mu za mu yi, wato a cikin zaɓen da zai zo yanzu, maganar consulat da ya yi, ta conseiller, ya zama su a profession de foi. Muna so mu ga foton shi kamar su wanda ya ce su Bala 'yar Bombe wawa. Le tout n'est pas de travailler à la mairie. Le tout est de faire la politique, a yi siyasa. Amma don wai an ce mon maire ya ɗauki wannan aiki, ba bai isa ba, wannan bai, c'était pas suffisant. Ya zamanto idan za a yi profession de foi, liste conseiller da za a zaɓa, muna so mu ga sababbi a ciki.
Haka ne.
Mun san su wallahi, wanda idan muka kuma gani wani liste wanda depuis 40 ans, wanda
Na'am. Madalla, Malam Sani, to yanzu ka ji matasa kam duk magana ɗaya suke ta yi.
Ina godiya. Bayan wannan ma a cikin liste ka ga Baba Hajiya Kura. Kura, ka san Kura? Ka san yana aiki a mairie ai. Kuma maire ai shine ya intégrer shi, shi ma a mairie. A mairie. Daga cikin duka sungulan da maire ke, maire ni na yi sa'a, ina nan a gefen maire. Amma ba zan ce ina cin amfani a maire ba, amma ni na kawo masa gudunmawa na ta fannin siyasa. Kuma ya ba ni matsayi kwanan nan na in ci gaba da gyara ba tare da ma'aikacin mairie ba. Ina yin gaskiya ga cewa ana yin sha'anin police municipale. Duk abin da kake ji na neman na daga cikin ɗaya daga cikin police municipale yanzu haka a cikin
To Allah ya kare ka, domin an kashe ɗan
abin. Gaskiya ne. To ka gani ba taɓa shirin cewa ban na yi ba, don saboda komai a tsari yake, ban yi yanda aka sauran suke yi.
Na'am, na'am. To, laifin daɗi ƙarewa. Jama'a, da yake lokaci ya gabato, a nan za mu tsayar da wannan shiri, da yake ba zuwan shi na ƙarshe ba ne. Kamar da dai muka yi muku alkawari, insha Allah mun fara kenan har kuma lokacin zaɓe za mu dinga ba ku dama, musamman ku masu sauraron mu, don kuma ku dinga tofa albarkacin bakin ku. Ba don komai muka ƙirƙiro wannan shiri ba, saboda muna so a zaɓe mai zuwa mu san me muke ciki, su wa za mu zaɓa. Mu fa ba mu ƙi a zaɓi su kansalan dan ba, domin ku zaɓe na gare ku. Mu siyasa ba namu ba ne, mu dai hanya muke bayarwa inda kowa zai samu ya faɗi menene yake tafiya, menene bai tafiya, domin a samu a gyara. Ba don komai ba kuma kun san mun shiga décentralisation. Décentralisation, iyawanku da ƙwazonku shi zai baku wasu abin. Domin ko kansala shidan nan da muke da shi, in dai suka sa ƙwazo su 'yan siyasan, kamar 'yan jam'iyyar RDPC, za a iya ƙara mana. Kamar da dai muka ji daga bakin matasa, matasa ba wai muna so a dinga surutu ba, ku fito ne a yi da ku, ku fito a yi da ku. Akwai matasa masu fahimta, masu fasaha, wanda har yanzu ba su ma shiga siyasan ba, wanda kuma in suka shiga siyasa za mu samu ci gaba sosai cikin wannan anguwa, wanda muke roƙon waɗannan matasan su zo ga siyasa. Ba mu ce muku ba ga jam'iyyar da za ku shiga ba, kowace jam'iyya a shiga, duk inda mutum ya san zai iya fita dai ya shiga. Mu dai ci gaban zangonmu, ci gaban anguwanmu, ci gaban al'ummarmu muke so. To jama'a, za mu ba ma shi baƙonmu na yau, Muntala Jego, insha Allah zai yi jawabin shi na ƙarshe kafin mu rufe wannan shirin.
To, ni dai godiya nake yi da wannan tasha ta gayyace ni wannan hiran da ake yi na siyasa. Na ji daɗi, kuma duk wanda suka kira mun ji gudunmawansu, mun ji gudunmawan da suka turo mana, kuma insha Allahu za mu yi aiki da su. Muna fata Canal Hausa, Allah ya ba da Canal Hausa nisan kwana.
Amin. To Jego, mu ma muna yi maka godiya, a ɗan ƙaramin lokaci aka gayyace ka, amma ka Halarci wannan gayyata da muka yi maka, muna yi maka godiya, kuma muna fata Allah mayar da kai gida lafiya.
Amin.
Muna fatan kuma wannan siyasan da kuke yi ba na kanku kuke yi ba, na al'umma kuke yi. To jama'a, a nan za mu tsayar da wannan shiri da muka kawo muku a wannan rana, shi kuma na gobe ko kuma jibi, insha Allah za ku sake ganin mu a waɗansu shirye-shiryen mu kamar da dai muka yi muku alkawari. Insha Allah muna fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya, kuma muna fatan Allah ya haɗa kanmu. Wannan zango namu Allah ya ba mu ci gaba, kuma Allah ya ba mu abin da muke so. 'Yan siyasa mu kuma Allah ya haɗa kansu, Allah ya haɗa kansu, ya cire musu gilla cikin zuciyarsu nan, su samu kansu ya tafi ya haɗu da domin mu samu ci gaba. To jama'a, ni ne naku Baba Jika. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin.